الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ورضي الله تعالى عن السلف الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma gwargwadon fahimta a wannan wato zama da muke yi a wannan masallaci da ke kusa da Sabana Bank a birnin Sokoto. Muna roƙon Allah shi muna muwafaka ya azurta mu da kyakkyawan fahimta da bayani. Muna cikin Suratu Yusuf, mun kwana aya ta 53 ne ko? Aya ta 53, za mu tashi ta 54. Wa qala al-malik utuni bih.
وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي، فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين.
Muna cikin kisar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, dan Annabi Yaqub, dan Annabi Ishaq, dan Annabi Ibrahim, alaihi salatu wassalam ajma'in wa ala nabiyina azka salam wa taslim, azka salati wa taslim. Wato Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam aya ce a wajen cin jarabawa. Bayan duk abubuwan da suka faru na abubuwan da ya kamata ga zahiri a ce ya samu matsala, duk sai Allah ya tsallakar da shi. Yau gashi zai hau kujera ta mulki ta ɗaukaka a duniya da kuma addini. Wa malik, bayan sarki ya ji labarin mata sun wanke shi, sai ya ce ituni bihi, ku zo min da shi, a je maza maza a hito da shi daga kurkuku. Astakhlishu li nafsi, in tsalkake shi ga kaina, in ware ma kaina shi ya zama nawa ne na musamman. Yanzu ya ma tashi daga zama na waziri, ba gidan waziri yake ba, Azizu Misra. To yanzu a taso da shi daga can, ko ya hito kurkuku kada ya je can, ya zo wuri na, nawa ne, na hannun dama na ne, tun ma kafin ya zo kenan. Falamma kallamahu, lokacin da ya masa magana, wane ne ya ma wani magana kenan? Ya ce a zo da shi ya aje ma kansa shi. To lokacin da ya zo sai ya yi mishi magana. Wa ake dan ma ne ya yi ma wani magana? Sarki ya yi Annabi Yusuf magana. Yawa, wannan shine zahirin Qur'ani. Saboda haka da ya zo ya yi magana da shi, ya tattauna da shi, ya ji irin basira da fasaha da ƙarin bayani. Ƙala, sai ya ce innakal yauma, lalle kai a yau, ladaina, a nan inda muke masarauta, ko mace gamma house a zamanance, ladaina, a wurinmu, makinin, mai matsayi kake, aminu, kuma amintacce kake. Yanzu ka zama babban mutum, maganan yadda kake da yanzu ta tashi. Ruya anna Yusuf alaihi salam lamma hadara al-malik wa abbara lahu ru'yahu. Wannan bayani Al-Hafiz Ibn Kasir ya kawo shi a cikin littafinsa, haka Jamaluddin Al-Qasimi yake cewa lokacin da Annabi Yusuf ya zo wurin sarkin nan ya fassara mashi mafalkin da kanshi, ibtahaja bi hadisihi, sarki ai sai da ya rude saboda yadda ya ji maganan Annabi Yusuf yadda take fitowa. Huwa wa khassatu, da shi da 'yan majalisa, duk wani mai ji mai faɗa a ji a wurin hankalinsu ya tashi. Wa qala lahum, sai ce wa manyan fada majalisa, hal najidu mislahu rajulan mahabadan lil imdadir rabbani? Ya ku jama'an gari manya, Kuna da irin wannan a cikin garin nan wanda ikon Allah ke saukowa gaba ɗaya ta kan shi? Akwai irin shi? A ai sai suka ce babu. Ba da an arrafaka Allahu, ya sai dawo ga Annabi Yusuf ya ce ya Yusuf, ba da an arrafaka Allahu hadha, bayan Allah ya sanar da kai wannan abun da ka gaya mana, subhanallah, bayan Allah ya sanar da kai, fala yakunu hakimun mithluk, to babu wani mai hikima a garin nan yau wanda aka maka, ba ma wanda hikima babu ka maka yau. An fahimta ko? Wa anta ala baiti, kuma yanzu kai kana dan gidana kawai. Wa ila kalimatika nanqadu tanqadu ra'iyati, yanzu ina son in sanar da kai cewa yanzu magana ka ita ce gaba ɗaya gwamnati na ke bi, gaba ɗaya gwamnati ta dawo magana ka ake bi. Kaga dai likafa ta yi mi, ta yi gaba. Wala akunu a'azama minka, kuma ni shugaban ƙasa ina sanar da kai yanzu ban hika girma ba, ban fika girma a cikin gwamnati ba, illa bi arshi, in ba kujerar tawa ba, in ban da kujerar nan da nake a kai, to ina tabbatar maka ita ɗaya abba ka hau ba, amma dai duk wani girma to kama wuce ni. Mulki kenan. Dawa da yawa zaka ga mai mulki yana zaune akan kujera, in ya yadda da mutum yana iya bashi komi, amma banda ni, banda abu ɗaya. Ya ɗauki ragaman nan, in mai rawani ne ya cire rawani ya ce na baka, ni na koma ƙasa, shi ne kawai bai iyawa. Amma idan ya gane cewa kana da amfani gare shi da mutanensa, to komi zai iya baka. Kuma haka ake so mai mulki inda yana son adalci ga kanshi. Idan ya samu wanda ya kware ga abu wanda shi bai iya shi ba, ya yi mi, ya jawo shi kusa, ya amfana, ƙasar shi ta amfana. Da haka da yawa za ka ga mai mulki bai da ilimin addini, amma sai ya jawo masu addini kusa da shi, yana da hikima, ya saka musu ragwama da linzami ga harakan addini, su yi fatawa a bi duk abin da ya taso, su faɗi yadda ya kamata a yi a yi. Idan haraka ce ta duniya kuma, ya samu wanda suka kware a wannan fanni ko su kuma ya sa musu, ya ba su dama da aminci, su ma su yi abin da ya kamata. Da haka na sai ga an ci gaba. Amma idan mai mulki ya ce shi tunda shi ne ke da wuƙa da wuƙar yanka, yanzu ba ya son, bai son kowa ya ci gaba, bai son ya jawo kowa kusa da shi, komi shi ya iya ko bai iya ba, to ai ƙarshen ta ƙarshen alewa mai ƙasa. To saboda haka abin da wannan sarki ya yi kenan, ya ce wa qad aqamtuka ala jami'i ardi Misra, don haka na tsaye da kai mai lura da dukkan al'amuran Misra. Wa naza'a khatamahu min yadi, nan take sarki yana da wani zobe na mulki, ya cire daga hannunsa, daga yatsunsa. Wa wada'ahu fi isba'ihi, ya kawo hannu, ya kama hannu Annabi Yusuf, ya zura mishi zoben. Kasan dai ya sallama. Me ya kai ga wannan jama'a? Al-ilmu wal amal, ilimi ne da aiki da shi. Allah ya zaɓe shi, ya ba shi ilimi, shi ko ya tsaya ya yi aiki da ilimin. Don haka yau gashi yadda ilimi ya ɗaukaka shi. Al'ilmu yarfa'u baitan la imada laha, wal jahlu yahdimu baital izzi wal ƙarami. Wa albasahu thiyaba baz, kuma ya ɗauko tufa na isa ya sa aka zuba mashi a jikinsa, ya same tufa na musamman. Wa ja'ala ɗaukan min zahabin fi unuqihi, ya ɗauko wani abun wuya na zinari wanda sarakuna masu mulki manya-manya ke sawa, ya same shi a wuya. Yau fa ana naɗi, ana naɗi fa. Wa arkabahu markabatahu, ya samu abin hawan shi na musamman na alfarma, kamar yau a ce irin motar nan ta masarauta ko ta gamma house wadda gwamna ke hawa ko shugaban ƙasa ake magana ai. Motar da shi shugaban ƙasa ta alfarma wadda yake ji da ita, ya ce ita za a sa shi. Aka kawo ta, aka yi fakin ɗinta. Wa amara an yutafa bihi fi shawari'i Misra, ya ce to a shiga da shi gari, a zagaya duk cikin birnin Misra, a yawo da shi, kowa ya gan shi, a tallata shi. Wa yunada amamahu bil khudu'i lahu, kuma ya sa a yi kira a gaban shi, ana shaidar da ku, ya ku mutanen garin Misra, daga yau wannan mutumin da kuke gani Hukunci na hannun shi, duk abin da ya ce a garin nan shi za a yi. Ai kaga annabin Allah ya samu haka, da'awa ta yi mi ta yanke cibiya, ai da'awa ta yanke cibiya, ta yi nasara. Saboda haka yanzu shi yanzu abin da dama yake buƙata kenan, sai ya jawo su ya kai su ga Allah ya aji, shikenan. Wa qala lahu al-malik, sarki ya ce masa, la yamdi amrun wala yunfadhu sha'anun fi shawari' Misr fi Misr illa bi ra'yika wa mashuratik. Bayan an gama zagayawa da shi, an shaida mar gari, duniya ta sani, ya zo ya ce masa, to ka sani fa daga yau babu wani abu ƙarami ko babba da zai gudana a Misira sai da ra'ayinka da shawararka ita za a bi. Da mai da'awa mai yake so? To wannan shine abin da ake nufi da shigan musulmi irin wannan siyasa ta wannan zamani. An fahimta ko? Dama shine ake nufi. In ka kai ga wannan kujera, ko ta kansila, ko ta ciyaman, ko ta ɗan majalisar jiha, ko ta tarayya, ko sanata, ko gwamna, ko koli shugaban ƙasa, ka ga cewa yau gyara na hannunka, sai ka yi iyaka abin da kake iyawa. Wanda abin da wanda ke can zai yi, wanda ke nan bisa teburin nan na wa'azi zai iya yin shi? Eh, ba zai iya yin shi ba. Shi wanda ke kan teburin wa'azi haka iya kashe ya faɗi ko Allah ya ce kaza shine mai daidai, shine daidai, abu kaza ba daidai ba ne. Amma wanda zai zartar da shi sai wanda ke can bisa kujerar nan. Idan aka ɗauko wani motion aka kawo majalisa, sai ka kalle shi, ya yake da addininka? Wannan kuma kaga kenan tun daga farko sai ka shirya kanka da ilimin addini, sannan ka hada da na zamani. In ka je sai ka yi combine, ka hada wannan da wannan, sai ka ce eh, wannan abin ya yi dace da addini na, sai ka ƙarfafa shi. Wannan abin bai dace da addini ba, sai ka yi ruwa ka yi tsaki wajen cewa ba ga ya yiwu ba, ka hana. A yan sha samun haka nan a cikin majalisar tarayya ko ta jiha. Yanzu irin wayannan abubuwa, alhamdulillah, a nan Najeriya, saboda shiga musulmai da da'awar da malamai ke yi, a shigar da kyakkyawan niyya, a shigar da gyara, a shigar da nufin gyara, yanzu wasu dokoki wanda suka saba ma addini ko tasowa ba sa yi. Yaushe rabonmu da maji an ce an ɗauko wata doka a yau da kwanta daga ƙasar waje wadda ta saba ma addinin mu a kawo ta? Yana yiwa? Wannan ma shugaban ƙasan farkon hawan shi da zuwan shi can sun taya shi ga dokar auren jinsi, ai auren namiji da namiji, mace da mace. Dan da shugaban ƙasa ya hau, abin yana daga cikin abin da suke fara gwada shi da shi. To tun daga can ya ce addinin mu bai da wannan ba. Kai, ba ma musulmi ba, Goodluck Jonathan a zamanin shi, shi kansa dole wanda ya abin kirki koya yake aimi a faɗi gaskiya. Shi kansa da ya je wata rana can inda suke sun kawo mishi, ya ce wannan addinin bai da shi ba a matsayin shi na Kirista. Ya yi jihadi ko bai ba? To balle kai dan uwa musulmi, kai da baka yarda da shirka ba, baka ce Allah biyu ba ne ko uku ko huɗu ba. Shi ma da ya ce Allah kaza ne, ya ƙara alloli bisa ga Allah. Duk da shi ma ya yi tsaye ya ga cewa ya rushe wani abu wanda ake so a kawo a ƙasar shi, balle wanda yake shi musulmi ne. Saboda haka mu ɗura ma 'ya'yanmu ilimin addini, mu ɗura ma 'ya'yanmu ilimin zamani, su tashi kafaɗa da kafaɗa, ga fifikin dama ga fifikin hagu, sai ya zama ko ina suna iya tashi. Allah ya taimake mu. Saboda haka wannan babban darasi ne, babban misali ne. A cikin labarin da ake faɗi aka ce sai ya auren masa da ɗiyar shi, ya auren masa da ɗiya cikin ɗiyan manyan gari. Wa kana Yusuf waqata idhin ibna 30 sana. Lokacin Annabi Yusuf aka ce shekara shi 30, duka duka ɗan shekara 30 ne. Yaya, matashi ne ko matashi ba ne? Ina ya samu wannan ilimi jama'a? Wanda ya tashi rijiya, gidan bauta, kurkuku har zuwa shekara 30, ina ya samu wannan ilimin? Walamma balaga ashuddahu.
فلما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Wannan tambaya ba ta da wahala ansa ai. Wannan annabin Allah ne, Allah na yi mishi wahayi, yana turo mala'ika yana sanar da shi. Don haka ba rijiya ba, ko kabari aka sa shi, in Allah ya ga dama ba zai mutu ba, kuma zai tura mala'ika can ya karantar da shi.
Saboda haka Allah shi ya sanar da shi, ya ba shi ilimi, kuma ya zama mai ilimin, kuma ga ilimi ya bayyana. Allah ya samu dace. Qala ja'alni ala khaza'in al-ard.
اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
Da Annabi Yusuf ya ga wannan matsayi da wannan mai gari ya bashi, qala sai ya ce ij'alni ala khaza'in al-ard. Tunda dai sarki ya ce komai ya sakan mashi, amma banda abu ɗaya, wannan kujerar, in dai ba sarautar shugaban kasan nan ba, to duk wani mukami yanzu an bashi dama ya hau. To sai ya dibi wanne ne ya amfani cikin office office, dan bai ya riƙe ofisoshi duka, akwai wata office dai ta yi wata office amfani. Sai ce ij'alni ala khaza'inil ard, ya ce ka ɗora ni bisa ga kujerar tattalin arzikin ƙasa, inda arzikin ƙasa ke bubbuga, inda za a kula da hanyoyin shiga na gwamnati. To a ina ne a yanzu? A nan misali a ƙasanmu can ministan mai ne, ko a'a na harkar gona ne ko revenue? Da abin ya yi kama da ministan mai a halin yanzu mu a ƙasanmu, sannan kuma ya yi kama da mai ministan gona, tunda zai kula da harkar noma ne. Sannan kuma ya yi kama da harkar revenue, inda source ke hitowa, inda tattalin arziki ke fitowa, inda haraji ke hitowa. To a taƙaice wayannan abubuwan guda uku duk su ne ya hada. An fahimta ko? Irin wayannan wurare duk inda arziki ke hitowa ya zo ga gwamnati a tanade shi, to shine ya riƙe, ya ce a ɗora shi akan wannan. Kaga ba khazina ce, khaza'inil ard, inda taska arzikin ƙasa ke hitowa duka a bashi wannan wuri ya riƙe, domin ya san abin da ke fuskantar ƙasar, kuma ya san hanyar da za a bi a magance matsalar. Shi yasa sai ce inni hafizun, ni mai kiyayewa ne, na san lissafi, na san ƙididdiga, na san yadda za a yi ƙoƙarin economic ya ci gaba, tattalin arziki ya haɓaka. Alim kuma masani nake, akwai ilimi a cikin wannan ɓangaren. A nan ya nemi mukami da kanshi, ya kuma wasa kanshi, ya faɗi matsayin shi da ƙwarewar shi a cikin wannan fanni. Duka wannan lalura ce ta sa ya faɗi haka, kamar yadda malamai suka tabbatar da haka. Lalura ce ta sa ya faɗi haka, domin a wannan lokacin in bai yi bayani ba, ba yadda za a gane, tunda ba ne ba a san shi ba. Sannan kuma wannan ilimin ba wata makaranta ke akwai wadda ya yi course aka gane aka ce eh ga takardun shi kawai a nuna a gani ba. Abu ne wanda yake daga tsakanin shi da Allah, Allah ya sanar da shi. Kaga in bai bayani ba a ganewa. Saboda haka malamai suka tattauna akan wannan, suka nuna cewa kamar yadda al-Imam Az-Zamakhshari yake cewa wasafa nafsahu bil amanati wal kifayati allatayn huma dalabatul muluk biman yuwallunahu. Anan Annabi Yusuf ya siffanta kanshi da amana, shi da kanshi, da kuma iyawa, wayanda suke duka suna nuna neman mulki ne. Kamar yadda yanzu ɗan siyasa zai zo ya hau mimbari ko ya tara mutane, ya tashi ya yi kamfen, ya yi bayani, ku zaɓe ni, zai yi muku kaza, zai yi muku kaza, za ku ga canji. Har ma wani ya ce zai yi famfon fura ko can wani lokaci da ya wuce. Saboda haka irin wannan ne ya yi. Wa inna ma qala zalika li yatawassala ila imda'i ahkamillahi ta'ala. Sai dai akwai bambancin niyyar Annabi Yusuf da niyyar mafi yawan 'yan siyasan da ke hawan mimbari da a yanzu suna kamfen, suna daga kansu, suna neman a zaɓe su. Shi Annabi Yusuf ya faɗi haka ne li yatawassala ila imda'i ahkamillahi ta'ala, dan ya samu damar kai ga matsayi yadda zai zartar da dokokin Allah a cikin ƙasa, a bauta ma Allah shi kadai, sannan kuma a tsare adalci a cikin ƙasa. Wannan ita ce manufar shi. Ba manufar shi ya kai ga wani babban gida ko ya je wani daɗin duniya ko ya aure wata babbar mata ko kuma ɗayan shi zama kaza. Wallahi manufar shi yaya zai yi ya kai ga haka, ya adalci, kuma ya jawo bayan Allah sabota ma Allah shi kaɗai. To wannan ita ce babban manufa wallahi, wadda take ita ce uzuri ga dukkan ɗan siyasan zamaninmu, ita ce mafita da uzuri ga dukkan soja, ɗan sanda, custom, immigration da sauran duk wani aiki, irin ayyukan da ake cuɗanya da musulmi da wanda ba musulmi ba, da harakokin shaye-shaye, da garwayan maza da mata, da shiga wurare ƙasashen da ba na musulmai ba.
Inda lalle da wuya mutum ya ce ya yi aikin nan ba tare da ya ɗanɗana wasu ayyuka na zunubi ba. In ba dan uzuri irin wannan ba, sai ya zama kawai haramun nema musulmi ya shiga wannan aiki. Domin me? Domin wuri ne da za a je a yi hukunci, akwai ƙa'idoji na constitution wanda wasu sun yi daidai da Alƙur'ani, wayansu kuma fa sun saba. To in muka ce kuma za mu shiga ba fa, ta za mu shiga hannun maƙiyanmu su ƙara maishe mu baya. Yadda za mu iya cewa ba mu yadda da wannan bai zan ba mu iya cewa. Yadda za mu iya za mu faɗi Allah ya ce, Annabi ya ce, mu har mu zo kan titi haka muna faɗin Allah ya ce, Annabi ya ce. Wallahi in muka zare hannun muka ban mu maƙiya mulki, to wannan kam babu alamar za mu samu haka. Haka ne ko ba haka ba? To don haka sai mu shiga da wace niyya? Irin wannan niyya da Annabi Yusuf ta sa ya kai kan shi, ya ce ij'alni ala khaza'in al-ard inni hafizun alim. Ya faɗi da kansa ya ce a sa ni. In ba haka ba, ya za a iya halatta a musulunci kana musulmi har ka zo ka yanki fam kana son a zaɓe ka zan shugaba? Bai halatta ba a musulunci. Musulunci haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda inna la nuwalli hadha al-amra man talabahu, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace mu ba mu dora, ba mu ba da wannan mukami ga duk wanda ya nema. Manzo Allah ya ba wasiya, ya ba umarni, duk wanda ya nemi shugabanci a cikin daular musulunci yake magana, to kada a bashi, domin yana da alama ba zai adalci ba. Yace muna ba da wannan shugabanci ne ga wanda bai nema ba, wanda ke gudu dan gudun yayi zalunci, shi ya kamata a jawo a sa shi, tunda yana da takawa, yana da zuhudu, yana da tsantseni, to shi za a jawo a ba shugabanci. To sai muka samu kanmu cikin wani yanayi wanda in baka hito kace kana yi ba, kun ba za a baka ba, saboda ba ana tahiya ne akan shari'a islamiyya ko daula islamiyya ba. To kuma wato abin da ba a iya samu duka ba a barin shi duka, kamar da Laraba suka ce ko ma la yudraku kulluhu fa la yutraku kulluhu. Abin da ba a samu duka to ba a watsar da shi duka. Fattaqullaha mastada'atum, haka Allah ya ce, ku ji tsoron Allah iyakar ƙoƙarin ku. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Yau ko hidimarsa za ka yi a makaranta, a nan wallahi kana iya kawo gyara mai yawa in ka tsaya tsakani da Allah. A makarantar firamare ko balle a ce sakandare, balle a ce wani mukami na jami'a, gyaran da za ka yi ciki na da yawa. Za ka ce kaza bai dace ba, kaza ya dace, kaza bai dace ba, kaza ya dace. Ku duba yau a nan Kano, kwanan nan ake cewa 'yan Hizba sun kama wa'yansu mutane kamar shidda ko sama da haka suna cin abinci da rana da azumi, musulmi mazansu da matansu. Suka kama su, aka yada duniya, kowa ya ji an kama su. Wannan ba jihadi ba ne? Babban jihadi ne.
Matan suka ce wai al'ada.
Wai matan suka ce al'ada suke yi, suna tsammanin ko wai sun kware yadda za su fita. Aka ce an ji al'ada kuke yi, me yasa kuka hito waje kuna ci? Wadda ke al'ada ya halatta ta hito kan titi ta ci abinci? Bai halatta ba. Sannan in ku al'ada kuke yi, wayan ga mazan fa su me suke yi?
Su al'ada su.
Allata suke yi ko? Su lalata suke yi kenan ko? Saboda haka wannan kaga duka da me aka samo shi? Da gwagwarmayar da malamai ke yi, a shiga a gyara, a shiga a gyara, har aka samu gwamnan da ya yadda ya kafa abin nan, me take suna, hukumar Hisba, kuma a bata fawa, kuma gwamnatin jiha tana da ikon ta kafa doka a sa a kai ma 'yan majalisa su yi muhawara su tabbatar, shikenan ta shiga kamar an yi wahayi daga sama. Iyakar demokuraɗiyya an gama da sherinta, an gama da sherin demokuraɗiyya, an kai ƙarshe. In aka samu haka ta yadda a yi, to shikenan sai mu shige ta mu gyara abin da muke iya gyarawa. To haka ake so. Saboda haka wannan niyya wallahi ita ce mafita. Duk abin da kuke gani na sharholiya da jin daɗi akan kujerun nan, kada ya zan ita su ne manufofin ɗan uwa musulmi a cikin wannan haraka, wanda wasu da yawa suna cewa da nihin gyara ne, amma zuciyarsu ba haka ba ne, manufarsu duniya. Da duk wanda yake manufar shi duniya, mai Allah ya ce zai mishi? Man kana yuridul hayatad dunya.
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها، نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
To gobe fa Ulaika allazina laysa lahum fil akhirati.
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار.
Wa habita
ما صنعوا فيها وباطل ما
kanu ya'malun. Saboda haka ya kai dan siyasa wanda ya shiga siyasa dan duniya, ya kai mai zaɓe, har da kai mai zaɓe kaka ce ka hita. Kai da ka ɗauko kati ka je ka zaɓe wani, don me ka zaɓe shi? Don ka samu duniya ko don a gyara? Kai da ka je kamfen ka taya kamfen wani, ka taya wani kamfen don a kashe a raba da kai ne, ko don tsakaninka da Allah kana ganin wannan shine ka yarda da shi, zai iya kawo gyara tsakani da Allah, zai kawo, zai sa kishin addininsa, zai sa kishin jama'arsa? Duk wani faɗi a tashi da za ka yi cikin harkar siyasa, a zaɓe ka ko a zaɓe wani, to wallahi ya zama kana da irin wannan manufa ta Annabi Yusuf. In ba haka ba, ka ji abin da Allah ya ce: man kana yuridul hayatad duniya, duk wanda ya zan rayuwar duniya yake nufi da aikinsa, wa zinataha, da ado, ƙawa ta duniya, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, Allah zai cika masa aikinsu a ciki. Abinda arabonka cikin duniya Allah zai baka. Ba iyaka dai ka dan hau mota, ka dan sai wani gida ba, ka dan yi kaza, ka dan yi kaza, ka dan yi kaza ba. In ka gama sai mi? Sai mutuwa. Wa hum fiha la yubkhasun. A duniya abinda muka yi niyyar basu ba za mu rage ba. Nuwaffa ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Sai ce mi? Ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Wayannan su ne wanda lahira ba su da rabo in ba wuta ba. Subhanallah, ina amfanin daɗin da ƙarshen shi azaba? Ina amfanin shi? Wa habida ma sana'u fiha, kuma duk aikin da suka yi duniya ya rushe, Allah bai karɓa ba. Wa badilun ma kanu ya'malun, kuma abin da suke aikatawa a duniya ya zan ɓatacce. Saboda haka tun da wurin nan ba wuri ne da aka tsara shi akan musulunci ba, to mu gyara niyya, shine zai zam mun shiga matsayin masu jihadi, kamar yadda Annabi Yusuf ya shiga yana mai jihadi. Allah taimake mu. Annabi Yusuf ya shiga ne dan ya tsaye da hukuncin Allah, wa iqamatul haqq, da tsaye da haƙƙi ga mai haƙƙi, wa basdil adal, da shimfiɗa adalci, wa tamakkuni mimma li ajlihi tub'athu al anbiya ila al ibad, da samun damar aiwatar da abin da dan shi ake aiko annabawa zuwa duniya. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuda'a bi iznillah.
أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Haka Allah ya ku annabi dan ya zan rahama ga talikai. Yau inda 'yan siyasan mu, yau 'yan sojojin mu da 'yan sandan mu da sauran jami'ai masu kula da tahiyar ƙasar nan suna da niyya mai kyau irin wannan, ya za a yi mu shiga wannan matsala da muke cikinta? Don rashin tsare amana ne, rashin manufa mai kyau ne. Kowa ya shigo aikin shi ya mai da aikin shi sana'a. Duk wanda za aka ɗauka wata kujera ya mai da wannan kujerar kawai hanyar samun kuɗi ne, ba albashi ma bai zama wani abin lissahi ba. A'a, hanyoyin ciwa-ciwa su ne ake kallo ake nema. Sai ga ji an ce yana samun alheri, yana samun alheri, alhali asheri ne, asheri ne aka juya aka maishe shi mai alheri. Hanyoyin haram su ne ake takama da su. Yau in za a ɗauki mutum soja ko ɗan sanda, musamman wata kujera ta kirki, kai ko wannan ordinary soja kurtu ko ɗan sanda, mafi yawa sai an yi sai an ciniki an biya. Daga da haka na sai a ɗauko ɓarawo a sa. Ɓarawo ya zo da kyakkyawan niyya, a ɗauko maƙiyin Allah, maƙiyin al'ummar ƙasa a bashi tun da shi ke da kuɗi. Saboda haka ta haka nan yan kidnapping ma suna tsaye da yan takarar su je su samu soja, su samu ɗan sanda, su biya musu wannan kuɗin da ake biya. To irin wannan sojojin, irin wannan 'yan sandan, ya za a yi su zo su ga barayi su je su ba da rai?
Sun zama informant.
Kaga su ma sun zama informer na wa'ancan. Sai ga sun haɗa kai su ba su hayar bindiga, su ba su labari, su ba su sirri. In sun kamo su, su shirya a biya su, su saki. Kashe mu raba kawai za a yi ta yi. To kaga sai zan babu aminci tsakanin al'ummar ƙasa da sojoji, babu aminci tsakanin al'ummar ƙasa da 'yan sanda. Ta shafi har wajen sarakuna.
Wasu sarakunan, wani duk mafi yawa ko mai anguwa, yau kujerar mai anguwa ta faɗi a anguwa, kaga yadda ake babu albashi, wata kujera ba albashi, amma kowa ya hito ya gada, shi ma wallahi shi kaso ya kamo ƙafa wannan, ya kamo riga wannan, ya kamo hannun wannan, don Allah wani a taimaka mini in samu me, wai in samu abinci, don Allah a taimaka mini in dan samu inda zan jika samun abinci. Kaga akwai manufa mai kyau? Ba manufa mai kyau. Saboda haka sai ka ga irin wannan shi ma ƙarshen ta me, idan azzalumai suka neme shi sai ba su haɗin kai, saboda bai je da manufa mai kyau ba. Wannan yana daga cikin ciwonmu na wannan ƙasa, babban ciwo wanda shi ya hana mu da zaman lafiya, ya hana mu da ci gaban tattalin arziki, musamman mu na arewa. Ya kamata komi kwaɗayinmu ya zan ba za mu haɗa kai da wani azzalumi ya kashe ɗan uwanmu ba, ba za mu haɗa kai da wani azzalumi ya karya tattalin arzikinmu ba, ko ba haka ba? Amma wai lalacewar ta kai har mai shugabanta al'umma da rawani ko da kaki ko da sunan siyasa, wai za a yi haɗa kai da mutum ya samu kuɗi a karya al'umma shi gaba ɗaya, a karya jama'a su, a hana su noma, a hana su kiyo, a hana su zama ƙauye, duk a taru birni a lalace. Wannan ba ƙaramin lalacewa ba ce, wanda in ka je wasu maƙautanmu a nan kudu ba su yarda da wannan. Da Allah suna son kuɗi ko ba sa so? Ba su yi son kuɗi ba. Duk wasu hanyoyin tsafe-tsafe da shegantaka har fashi da makami, ai su suka yi mu iyawa. Amma fa ba su yadda su ba da ɗan uwansu a halaka don su samu kuɗi ba. Irin haka dai karyawa ta gaba ɗaya ba su yarda da wannan. Akwai wani wuri nan kudu ɗin ƙasar Yarbawa da wasu suka ɗauki mutum ɗaya cikin gari. Mai gari ya tara mutane ya ce, ya tara wayannan da ake tsammanin ƙabila su ce, ya ce wallahi ko kuma ba mu bayarwa, wallahi ko ku sako shi ko kuma duk ɗan ƙabila kuma halaka shi. Ya ce mutanen gari kuma duk wanda ya kai musu ko sisi, wallahi ya sani cewa mun sa ƙafa wando ɗaya da shi. Sai gashi an sako shi. Gobe a ɗauki wani. Amma mu shi kenan da an ɗauka ruhu da Allah a kawo taimako a kai. Ga jami'an tsaro ko kai musu report ba a yi, kawai sai dai a je a kama magana da su. To don Allah in akwai kishin kai, akwai kyakkyawan manufa ga waɗanda ke wakiltar mu, ya za a yi haka mutane ana hira da su a waya har a kai musu kuɗi har a dawo, wai kuma a ce gobe gobe a ƙara kuma a ci gaba da yi ciniki bayyane kamar kasuwa. Abun ma ya wuce nan ma, mutum don iyakan lalacewa ba ma kishi ƙasar shi ba, kishin gidansu, uban shi da uwar shi da ɗan uwan shi bai kishi. Sai a haɗa kai da mutum a ɗauki uwar shi, a haɗa kai da mutum a ɗauki uban shi, a haɗa kai da mutum a ɗauki ƙanin shi ko wan shi. Wallahi duk an yi haka ɗin, ba wanda ba a yi a nan cikin mu. To irin wannan ya za a yi su yi kyakkyawan niyyar gyara ƙasa ko gari ko kuma yanki? Saboda haka Allah ka shirya da mu, Allah ka azurta mu da arziki mai amfani, Allah ka raba mu da irin arziki, neman arziki, wannan hanya ta neman arziki wadda take mutum gaba ɗaya ma ya ba da kanshi bai sani ba. Ka samo abin da baka da wurin aje shi, to ina wurin aje shi? Ka ba da garin ku, ka ba da ƙasar ku gaba ɗaya, to ina za ka aje abin in ka samu? Za ka tsallake wata ƙasa ne ka je bako, ko nan za ka zauna kuma a sake kai ma biyo ka a ɗauka? Allah ya sauka. Saboda haka Annabi Yusuf yana koya mana darasi, ya hito hili ya nema ne dan ɗaya ya kare kanshi da addinin shi da jama'a shi. Faɗalaba at-tawliyata ibtigha'a wajhillah, dan haka sai ya nemi muƙami dan ɗaya ya samu yardan Allah. Wallahi kuma in jin daɗi ne ba zai hana ka ji daɗi ba. Jama'a, Annabi Yusuf da ya shiga da wannan niyya ya ji daɗi ko bai ji daɗi ba? Ku tuna da abin da sarki ce ya yi mashi, ya cire zoben shi ya sa mashi, ya ɗauko kaya na alhorma ya sa mashi, ya ɗauko mota ta alhorma ya sa mashi. Wallahi tsaya ma gaskiya bai hana a ji daɗi. Sai ka zan ka samu rabb atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Amma in ka saki hanya, duk abin da zaka samu har abada kai da kwanciyar hankali duniya da lahira babu shi. La li hubbil mulki wad dunya, bai nemi wannan mukami don son mulki da son duniya ba. A'a, yayi haka ne don ya kawo nashi gudunmuwa ƙasa ta ci gaba, ya kira mutane zuwa gaban Allah. Allah ya taimake mu. To sai aka ce mi?
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين.
Ga Annabi Yusuf can ya haye kujera. To shi ne Alhafiz ibn Kasir ya kawo ta hikaya, ya ce a malaman tarihi sun ce daga nan fa sarki ya ce in ba kujerar shi ba dai yana ɗora shi kowace kujera, sai ya janye wancan Azizu Misira mai gidan can nashi, shi aka sauke aka ɗora shi. Aka ce to kai dai yanzu dama ya tambaye su akwai kamar shi a ƙasar na, aka ce mi, ya ce to kai ya kamata ka hau kujerar waziri, kai Azizu Misira sai ka sauka tunda an samu wanda hika muhimmanci. Aka ce da ya sauka 'yan kwanakin nan Allah ya karɓe shi ba daɗewa ba, da ko bakin cikin mulki ne, Allahu a'lam. To duka dai hikayoyi ne wanda ba isnadi ke gare su wanda aka bi ba, amma dai akwai alamomi da ke nuna kamar haka, wallahu a'lam. Daga nan kuma sai kuma aka hada shi, kuma aure ya zo hada shi da ita wannan matar ta shi wancan Azizu Misra din. Har aka ce kuma ya je ya same ta, ashe dama wancan mijin ba mai lahiya ba ne, bai iya kwanciya da mata. Da yake ce mata da aka kawo ta, ya ce to ke ga ai haka ya yahi haka bai hi muna ba da yadda kika nema a da. Sai da ce Yusuf, kakka zarge ni ayyuhas siddiq, ka san yadda nake matsayina na mace kyakkyawa, sannan kuma mijina ga yadda yake, sannan yadda kake nake zama da kai, kai ma Allah ya yi ka da kyau, ka san ban iya jurewa, ba kamar ka nake da Allah ya kare ka ya zaɓe ka ba. Duka dai ta kawo wannan labari, Allahu a'lamu bi sihhatihi. Allah ya ce wa kadhalika makkanna li Yusuf, haka muka ba annabi Yusuf matsayi. Ashe zaɓin nan ma waye zaɓe shi? Ashe Allah ne ya tsara wannan duka wannan abun, kawai su ina suna zartarwa ne, Allah ya riga ya tsaro haka za a yi. Allah ya ce haka ba muka ba annabi Yusuf matsayi fil ardi, a cikin ƙasa. Wace ƙasa kenan? Ƙasar Misra. Ya tabawwa'u minha, yana sauka a cikin ta haisu ya sha, duk inda ya so. Tunda an zagaya da shi gari nan fa da kowa ya san an yarda da shi, an mashi mukami, an shiga gari kowa ya sani. Yanzu kaga duk inda ya ga dama zai shiga cikin gari da karkara, ya je ya binciki abubuwa kuma ya hukunci, kuma dole a bi. Saboda haka kuma ka san hukuncin da zai zarta a can nawaye? Na Allah ne zai zarta. Saboda haka ya ta kiransu zuwa ga addinin musulunci, kuma yana nuna adalci a aikace wanda za a gani ya faɗi gaskiya kuma ya aikata, sai a ji sauƙin bi. Wannan shine Allah ya ce abin da muka bashi kenan. Nasibu bi rahmatina man nasha. Allah ya ce muna samar da rahaman mu ga wanda muka so. Ashe har da muƙami wanda za a yi adalci rahama ce, kuma Allah ya ce yana ba wanda ya so. Wala nudi'u ajral muhsinin. Allah ya ce kuma ba mu tozartar da ladan wanda suke masu kyautatawa. Saboda haka annabi Yusuf ya zama mai kyautatawa tsakanin shi da Allah, ya zama mai kyautatawa tsakanin shi da bayan Allah. Shi yasa Allah ya mishi wannan kyakkyawan sakamako bayan jarabawa da ya mashi. Sai Allah ya ce
ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون.
To idan Allah ya taimaki mutum ya zama shugaba, ya zama mai adalci, nan duniya ya samu ɗaukaka, to kuma abin ba zai tsaya nan ba. Allah ya ce wala ajalul akhirati, kuma ladan lahira ga masu adalcin shugabanni, khairul lillazina amanu, ya ga masu imani wanda suka yi imani, wa kanu yattaqun, suka zama kuma suna yin takawa. Saboda haka duk wanda Allah ya ɗora akan shugabanci, tun daga mai anguwa har zuwa dakace, hakimi, uban ƙasa, mai sarauta, mai ake ce mai sanda, mai sanda ta nawa? Ta ɗaya ko ta biyu ko ta ɗaya, kowane mataki Allah ya baka mulki, to ka tsaya ka yi gaskiya gwargwadon iko. Wanda yake yau kam wallahi ba a cewa ba masu gaskiya, amma sun yi karanci. Har ma in mutum ya ce zai gaskiya a cikin waɗannan wurare, sai a gama ba a son ya shigo, ba a son ya shigo. Wani yana ba mu labari a cikin gwamnatin mu ta Niger, yake cewa ya je wata ƙasa ya ga wata hanyar da za a samun ma talakawa aikin yi. Ga ta an ba shi dama, ya nemo izini, aka ce ya je ya kawo, ya kai ma gwamnatin jihar su. Ya je ya kawo ma gwamnati, sai gwamna ya haɗa shi da wasu Wanda abin ya shafa, wanda a hannunsu wannan ofishinsu aikin yake. Da aka zo aka zauna, sai suka ce to a yi bil wanda za su zagaya ƙasashen duniya kaza kaza, duk su sai sun zagaya sun duddubo tukuna. Ga inda aka ga abu, wai a yi bil ɗin da za a hito da kuɗi sai sun je ƙasa kaza, sun je ƙasa kaza, sun je ƙasa kaza, sun zagayo sun duddubo, sannan a je wannan ƙasan. Suka yi tsarin da za a kashe kuɗi masu ɗimbin yawa, wanda kuɗin nan ma ya karɓa ma talakawa su ba za a rage zafi. Sai shi wannan ba Allah ya ce a'a, ni ba haka muka yi da gwamnati ba. Ni na ga wuri ne can za a je a jawo mutanen nan su zo nan ƙasar mu su yi abin da za a amfana, kawai shi ake so a yi. Suka ce wani kai tsaya, ka san ba da kai muka yawon kamfen ba ko? To wallahi in kana zuwa a ci da kai ka shigo a ci da kai, in ba ka ci wallahi sai dai ka hita. Mu ba za mu yadda mu yi abin da nan take kawai a gama a wuce ba, wallahi sai mun ɗebo yadda za mu kwasa ƙirƙiri. To daga nan ya ce to shi ku wallahi in haka za a yi shi ba da shi ba. To inda abu ya lalace kenan. Suka shirya suka kai ma gwamna, gwamna ya ga abin ba na arziki ba da shi ma sai ya watsar. To ire-iren wayannan wallahi Allah ɗaya sun iya kasu, wayanda kullum ba ci gaba suke nema ba, ci gaban kansu kawai shi ya dame su. Duk wani abin za a kawo a ci gaba mutane su amfana, wallahi ba su yadda, sai sun ga sun kashe abin, sun bata, sun bata yadda su kaɗai su samu abin sai ya tsaya. Allah ya sauka. To kaga babu takawa, mutum ya shiga cikin aiki babu Allah cikin ran shi, babu abin da ke gaban shi illa wai shi ya samu kaza ya samu kaza. Kamar ba sa ganin na gaban su wanda suka tara irin wannan ya suka kare. Da mutum ya sauka shekara ɗaya shekara biyu ba a yi da shi, shikenan sai kuma abin tausayi. Mutane ba sa shan shi, Allah bai son shi. To ina makoma? Allah ya kare mu. To sai Allah ya ce
وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون.
Waja'a ikhwatu Yusuf. To annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da ya hau wannan kujera ya ci gaba da tsare-tsare, ya ci gaba da tsare-tsare don hanyoyin shigowar arziki na ƙasa ya ta tattarawa, ya ta tattarawa. Wurin da ake biyan haraji a biya ya aji. In aka yi noma duk abin da ya kamata a kawo ko gwamnati ta saye, ya tara abinci, ya tara abinci, ya tara abinci, ya tara arziki mai yawa. Har aka zo aka gama cinye shekaru 7 ɗin nan na abin nan wanda ake samu albarkar gona. Shekara 7 ta ƙare, sai aka shigo shekara 7 na mi na fari na yunwa. To shi kenan sai ba da sanarwa duk ƙasa gaba ɗaya, duk wanda yake son abinci ya zo a bashi abinci. Idan mutum ya zo ba za a wuce bashi kayan raƙumi ɗaya ba, kayan raƙumi ɗaya za a baka, himlu ba'ir. Duk wanda ya zo kayan raƙumi ɗaya ne. Saboda haka gidanku raƙumi nawa gare ku duk ku zo a baku. In aka baka kun baka dawowa sai baɗi, sai baɗi za ka dawo. Kuma sai ya tsara duk gwamnatin su gaba ɗaya, kowa da shi da sarki da shi da duk sauran 'yan majalisa, kowa a koma cin abinci ɗaya a wuni. Ba a cin na sahe sai rana ta yi a ci abinci, na dare kuma ba za a ci ba sai gobe da sahe. Saboda a fara daga sama, an shiga shekarun yunwa, kowa ya haƙuri. Saboda abin nan da ya tara ya riga ya ƙididdiga, ya ce inni hafizun ko alim, ya yi ƙididdiga in aka yi haka to zai kai su shekara 7. Saboda haka sai karantar da ƙasa gaba ɗaya, kuma duk aka yi mai ɗa'a tun daga sarki har ƙasa. To shikenan duk wanda ke so ya zo ya ɗauka, kowa ya zo ya ɗauka, kowa ya zo ya ɗauka. Har labari ya kai can ƙasar su, ƙasar Kan'an, inda mahaifinsa yake annabi Yaƙub. Sai ce to kun ji mun ji labarin akwai wani adalin sarki shugaba a can Misira wanda aka samu, ya ce kowa ya je a saida mishi abinci da farashin yadda yake a da, farashi yadda yake a da, farashi bai tashi ba, haka za a sayar ma kowa, da talaka da mai kuɗi da mai mukami da mara mukami. To ku je ma ku sayo muna. Shine aka ba su kuɗi da raƙumma su 10 suka tafi su je su ma su sau musu su ma su sha wannan garaɓasa. Shine Allah ya ce wa ja'a ikhwatu Yusuf, sai yan uwan annabi Yusuf suka zo wurin shi, yadda kowa ke zuwa daga gari gari a zo a sai abinci, su ma sun zo su saya. Fadakhalu alaihi, sai suka shigo inda yake. Ranka ya daɗe, barkan ku da zuwa, barka dai. Suka faɗi suka yi gaisuwa, domin su a zamanin ba a hana musu durƙusawa ba, an fahimta ko? Fa'arafahum, sai ya gane su, ya gane duk gasuwa ne, sai yayawa ne, sai yayawa ne manya.
Ga su nan sun zo. Wahum lahu munkirun, su kun ba su gane shi ba. Shi ne suna masa shi, ma'ana ba su san shi ba ne. Abinda suke tunanin tuntuni ya riga ya halaka, ai shi kenan. To shi kenan da suka shigo ya gaisa da su, ya ce ku kuma fa ina kuka hito? Suka ce mun hito da ƙasar Kan'ana ne. Ci kai, ƙila dai yan leƙe asiri kuke, da ganin ku kun dai zo ku leƙe asirin mu, ku ga ƙarfin mu don ku kawo mana hari, ni ban yarda da ku ba. A'a wallahi mu ɗaya annabin Allah ne ma, wallahi ɗayan annabi Yaqubu muke, ka ji inda muka hito. Ya ce a'a, to ku nawa ne? Ya ce mu 10 ne. Suka ce mu 10 ne. Ku kenan ɗayan shi ko ku akwai wasu ɗaya banda ku? Ya ce a'a, duk mu 12 ne. Ɗaya ya tafi ya bi uwa duniya ya halaka, ɗaya kuma yana can ƙarami ne, ya riƙe shi saboda ya fi son shi, yana ɗan ɗaya bikewa a madadin wancan. Shi ne mu 10 aka turo mu, mu zo mu nemi abinci. Ce to shi kenan. Ya gama yi musu barazana, sai ya ce to a kai su masauki. Aka zaɓi wurin masauki mai kyau aka ba su, aka ba su abinci mai kyau, har ya ɗan sha bamban da wasu mutane domin matsayin girmamawa ga 'yan uwan shi. To bayan haka nan sai kuma ya yi musu bayani, ya ce mi?
ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم.
Na'am.
ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين.
Walamma jahazahum bi jahazihim, lokacin da ya shirya musu da shirin da ya kamata ya musu, aka cika mu kowa buhuhuwan da zai ɗora mara kayan raƙumin shi. Ƙala sai ya ce musu i'tuni bi akhin lakum, ba kun ce kuna da ƙani da kuka baro gida ba? Eh, to ina son baɗi ku dawo mun da shi in za ku sake dawowa. Min abikum, ku an so shi daga baban shi, ku zo min da shi. Ala tarawna, ba kwa gani, anni ufil kaila, ni ina cika ma'auni. Ku duba irin awon da ne muku, na cika muku ma'auni da kyau, na ba ku, wa ana khairul munzilin, kuma ni ne mafificin mai masauki, na ba ku masaukin da yafi na kowa. Kun ga na kyautata muku? Eh, to ina son in za ku dawo, ku dawo da wancan ƙaramin yaron dan uwan naku, don in tabbatar da abin da kuka faɗa mini gaskiya ne, ku 11 ne a wurin. Ina son in tabbatar da gaskiyar ku. To sai kuma ya ce mi?
فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون.
Ya ƙara jaddada musu, ya ja kunni, ya ce ina sanar da ku, fa in lam ta'tuni bihi, in kuka dawo ba ku zo min da shi ba, fala kayla lakum indi, ba magana yi muku awo, wallahi sai dai kowa ya koma da buhu na empty. Wala taqrabun, kan ma ku zo kusa da ni. Dan haka ku sani maganar nan ba ta wasa bace, sai na jaraba ku na gani shin gaskiya ne ku ɗiyan wannan mutumin ne, kuma ku kaza ne, ko abin da kuka faɗa min ba ƴan leƙen asiri kuke ba, gaskiya ne. Abin da zai taimaka muku kawai ku samu yadda kuke so in kun dawo, ku zo da wannan yaron. Shi dai yana son ya ga ɗan uwan shi. Na'am.
قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون.
Qalu, sai suka ce sanarawidu anhu abahu, za mu lallashi baban shi, wa inna lafa'ilun, kuma lalle ina muna tabbatar maka za mu iyakar ƙoƙarin mu, za mu aikata abin da muka yi maka alƙawali, za mu zo tare da shi. Su ma sun san zuwa da yaron nan ba ƙaramin aiki ba ne, domin sun san abin da ya faru can baya. Na'am.
وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون.
Ba za a ƙara ba? Ba za a ƙara lokaci ba yadda wanda muka ce ka fara. Da minti 4 yanzu. Na'am. To qala, sai ya ce li fitiyanihi, ga yaransa, yaj'alu bida'atahum fi rihalihim, dan dai mu ƙara kama su su dawo. Ka ji hikima fa, yana ya ga damar tura ne ya sanar da su shi waye duk ta ƙare, amma sai yake sai ya dan wana su. Sai ya ce ma yaransa ij'alu bida'atahum, ku sa kuɗaɗen su, fi rihalihim, a cikin kayayyakin su. Wato kowa in aka je ɗinki buhun kayan abincin shi, a samu wani buhu ɗaya a mai da kuɗin shi ciki a ɗinke. La'allahum ya'rifunaha, ko za su gane kuɗaɗen nasu, idan qalabu ila ahlihim, idan suka koma gida wurin iyalinsu, kowa ya je sai ya kuɗin shi ya dawo da su. La'allahum yarji'un, ko za su ƙara jin ƙarfin dawowa.
Domin za su je su ga cewa a ya aka yi ga kuɗin mu kuma mun dawo da su. Don haka wannan ma zai ƙara jawo su. Duk dai hikimomi ne yake idan me su dai dawo su haɗu gaban shi gaba ɗaya kafin Allah ya bayyana musu hukuncin da zai bayyana musu. To ana nuna kuma lokaci yayi ko? Yawa, to shi yasa, to masha Allah. Falamma raja'u.
فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون.
Falamma raja'u ila abihim, da suka dawo wurin babansu, qalu, sai suka ce ya abana, ya kai babanmu, muna amin alkailu, an hana muna awo gaba ɗaya, an kulle ƙofa, an ce in mun ko ba za a ba mu abinci ba sai mun cika wani sharaɗi. Fa arsil ma'ana akhana, don haka ka aike mu tare da ɗan uwanmu. Sai ya zan kamar an koma an fama mishi wani tsohon ciwo. Kasancin haka suke cewa fa arsilhu ma'ana gadan yar
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
Haka suka ce mishi tan farko da Annabi Yusuf suka raba shi da shi. Yanzu kuma sun zo sun maimaita wannan kalma. Gashi kuma shine dan riƙe yana ɗebe kewa. Don haka ka aike mu tare da shi naktal, mu je mu yi awo da shi, wa inna lahu lahafizun, kuma mai maka alƙawali lalle wallahi za mu kiyaye shi. Zai da wannan rantsuwa da bari mu ji. Na'am.
قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
To shi ma uban da yake mai haƙuri ne, ƙala sai ce hal amanukum alai, domin bayanan da suka bashi ya ɗan ga alaman gaskiya, kuma halin da ake ciki na yunwa, tunda an ce in ba su je da shi ba babu abinci. To da a zauna ya riƙe dan a mutu, gwamma ya yi shahada, ya haƙuri ya ba da shi. Don haka sai bi hanyoyin da zai ƙara ɗaure su da alƙawari. Ya ce hal amanukum alaihi, zan yadda in amince muku in ba ku shi? Ba yadda za a yi in ba ku shi illa kama amintukum ala akhihi min qabl, sai dai kamar yadda na amince muku akan dan uwan shi kahin yau. Na yadda da ku kuka saba mani, na ba ku amana kuka ci amana. To yanzu ma ko na ba ku wannan irin dai waccan ce. Fallahu khairun hafiza, amma dai na koma ga Allah, Allah shi fi kowa kiyayewa, shi zai iya kiyayewa ko da mutum bai so ba. Wa huwa arhamur rahimin, kuma Allah shine mafi tausayin masu tausayi. Wato yana roƙon Allah ya tausaya mashi, ya tsare mashi wannan ɗatun da ya zama dole sai ya bayar. Walamma fatahu.
فلما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير.
Yanzu sun samu bayani ga babansu. Walamma fatahu mata'ahum, sai suka koma ga kayan ana kwakwancewa. Ko da suka buɗe kayansu na abinci da suka ɗauko, wajadu bida'atahum, sai suka samu kuɗaɗen su gaba ɗaya ruddat ilaihim, an maida musu. Kowa ya buɗe buhu sai ga kuɗin shi, kowa ya buɗe buhu sai ga kuɗin da ya bayar, kuɗin farashin abincin ga sunan sun dawo da su. Qalu, sai suka ce ya abana, ya kai babanmu, ma na bigi, me muke nema? Ya zama istifhami. Ma na bigi, ma na dalo, me muke nema? Hazihi bida'atuna ruddat ilaina, ga kuɗin mu nan su ne, ga su an maida muna. Wato me muke nema na taimako wanda wancan mutumin bai muna ba? Duk alherin da ya kamata ya yi muna, yanzu ma ga kuɗin mu baba mun buɗe mun gani ya maida muna. Ashe wurin nan akwai aminci, ashe kenan ya kamata ka ba mu dan uwan mu mu je da shi. Ko kuma hazihi na'am, ma nabigi ya abana, ma nabigi, ya kai baban mu, ba mu zalunci, ba za mu yi zalunci da shi ne aka yi sani ko yawa. Amma su wasu Ibn Kasir da sun rinja da wancan ma nabigi, ba mu zalunci, bai kamata mai zalunci ba. Yanzu kaga kuɗaɗen mu da muka bayar an manta an sa su cikin buhuwan ma an ɗinke, kaga koma ya zama dole mu maida haƙƙin jama'a. To kowanne yana ya ɗauka. Hazihi bida'atuna ruddat ilaina wa namiru ahlana, kuma mu yi ma iyalanmu wato nemo musu abinci. Kaga baba, in ka haɗa mu da ɗan uwanmu muka je tare da shi, kowa na da kayan raƙumi ɗaya, sai mun samu me Sai mu samu ƙarin abin da za mu ci da iyalinmu, shine namiru min almair. Wa nahfazu akhana, kuma mu kiyaye dan uwanmu baba, za mu tsare shi girma da arziki, yadda muka anshe shi wurinka haka za mu dawo maka da shi. Wa nazdadu kaila ba'ir, kuma sai mu ƙara wato awon raƙumi, kayan raƙumi guda. Inda kayan raƙumi 10 muka ɗauko, yanzu muka je da shi sun koma nawa? Sun koma 11. Kaga baba an ƙaru. Zalika kailun yasir, wancan da ka gani baba, wannan abun ai kaga awo ne mai sauƙi, abun akwai sauƙi, gashi an ba a ƙara mutane farashi, sannan kuma gashi an ma taimaka an ba mu kuɗin mun dawo da su. Na'am. Ayar nan guda ya kamata a sabo ko ba ɗaya bace? Qala lan ursilahu ma'akum.
قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به.
Na'am.
لتأتونني به إلا أن يحاط بكم.
Na'am.
فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل.
To sun ƙara jan hankalin shi, ƙala ya ce lan ursilahu ma'akum, har abada ba zan ba ku shi ba, an aike shi tare da ku ba, hatta tu'tuni mawthiqan min Allah, sai kun bani alƙawali riƙaƙƙe daga Allah, kun yi rantsuwa da Allah, la ta'tunnani bihi, za ku dawo min da shi gida, illa an yi hada bikum, sai dai an gama da ku gaba ɗaya. Kun yi alƙawali tsakani da Allah, kun rance in ba ku ba shi, in ba shi ba ku. To kun ɗauka? Suka ce mun ɗauka. Sun yi rantsuwa, iyakar rantsuwa da suka, Allah ce falamma atawhu mawthiqahum, da suka ba shi iyaka alƙawunan su na rantse-rantse, qala sai ya ce to mu koma ga Allah, Allahu ala ma naqulu wakil, Allah shine wakili ga abin da muke faɗa, wanzu Allah shine shaida, Allah ka shaida sai alƙawali, to gashi nan ku tafi an ba ku amana. To bari mu je da za a dawo insha Allah bayan mun dawo. Barakallahu li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ورضي الله تعالى عن السلف الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma gwargwadon fahimta a wannan wato zama da muke yi a wannan masallaci da ke kusa da Sabana Bank a birnin Sokoto. Muna roƙon Allah shi muna muwafaka ya azurta mu da kyakkyawan fahimta da bayani. Muna cikin Suratu Yusuf, mun kwana aya ta 53 ne ko? Aya ta 53, za mu tashi ta 54. Wa qala al-malik utuni bih.
وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين.
Muna cikin kisar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, dan Annabi Yaqub, dan Annabi Ishaq, dan Annabi Ibrahim, alaihi salatu wassalam ajma'in wa ala nabiyina azka salam wa taslim, azka salati wa taslim. Wato Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam aya ce a wajen cin jarabawa. Bayan duk abubuwan da suka faru na abubuwan da ya kamata ga zahiri a ce ya samu matsala, duk sai Allah ya tsallakar da shi. Yau gashi zai hau kujera ta mulki ta ɗaukaka a duniya da kuma addini. Wa malik, bayan sarki ya ji labarin mata sun wanke shi, sai ya ce ituni bihi, ku zo min da shi.
A je maza maza a hito da shi daga kurkuku. Astakhlishu li nafsi, in tsalkake shi ga kaina, in ware ma kaina shi ya zama nawa ne na musamman. Yanzu ya ma tashi daga zama na waziri, ba gidan waziri yake ba, Azizu Misra. To yanzu a taso da shi daga can, ko ya hito kurkuku kada ya je can, ya zo wurina, nawa ne, na hannun dama na ne. Tun ma kafin ya zo kenan. Falamma kallamahu, lokacin da ya masa magana, wane ne ya yi ma wani magana kenan? Ya ce a zo da shi ya aje ma kansa shi. To lokacin da ya zo sai ya yi mishi magana. Wa ake dan ma ne ya yi ma wani magana? Sarki ya yi Annabi Yusuf magana. Yawa, wannan shine zahirin Qur'ani. Saboda haka da ya zo ya yi magana da shi, ya tattauna da shi, ya ji irin basira da fasaha da ƙarin bayani. Ƙala, sai ya ce innakal yauma, lalle kai a yau, ladaina, a nan inda muke masarauta, ko mace gamma house a zamanance, ladaina, a wurinmu, makinin, mai matsayi kake, aminu, kuma amintacce kake. Yanzu ka zama babban mutum, maganan yadda kake da yanzu ta tashi. Ruya anna Yusuf alaihi salam lamma hadara al-malik wa abbara lahu ru'yahu. Wannan bayani Al-Hafiz Ibn Kasir ya kawo shi a cikin littafinsa, haka Jamaluddin Al-Qasimi yake cewa lokacin da Annabi Yusuf ya zo wurin sarkin nan ya fassara mashi mafalkin da kanshi, ibtahaja bi hadisihi, sarki ai sai da ya rude saboda yadda ya ji maganan Annabi Yusuf yadda take fitowa. Huwa wa khassatu, da shi da 'yan majalisa, duk wani mai ji mai faɗa a ji a wurin hankalinsu ya tashi. Wa qala lahum, sai ce wa manyan fada majalisa, hal najidu mislahu rajulan mahabadan lil imdadir rabbani? Ya ku jama'an gari manya, kuna da irin wannan a cikin garin nan wanda ikon Allah ke saukowa gaba ɗaya ta kan shi? Akwai irin shi? A ai sai suka ce babu. Ba da an arrafaka Allahu, ya sai dawo ga Annabi Yusuf ya ce ya Yusuf, ba da an arrafaka Allahu hadha, bayan Allah ya sanar da kai wannan abun da ka gaya mana, subhanallah, bayan Allah ya sanar da kai, fala yakunu hakimun mithluk, to babu wani mai hikima a garin nan yau wanda aka maka, ba ma wanda hikima, babu ka maka yau. An fahimta ko? Wa anta ala baiti, kuma yanzu kai kana dan gidana kawai. Wa ila kalimatika nanqadu tanqadu ra'iyati, yanzu ina son in sanar da kai cewa yanzu magana ka ita ce gaba ɗaya gwamnati na ke bi, gaba ɗaya gwamnati ta dawo magana ka ake bi. Kaga dai likafa ta yi mi, ta yi gaba. Wala akunu a'zama minka, kuma ni shugaban ƙasa ina sanar da kai yanzu ban hika girma ba, ban fika girma a cikin gwamnati ba, illa bi arshi, in ba kujerar tawa ba, in ban da kujerar nan da nake a kai, to ina tabbatar maka ita ɗaya abba ka hau ba, amma dai duk wani girma to kama wuce ni. Mulki kenan. Dawa da yawa zaka ga mai mulki yana zaune akan kujera, in ya yadda da mutum yana iya bashi komi, amma banda ni, banda abu ɗaya. Ya ɗauki ragaman nan, in mai rawani ne ya cire rawani ya ce na baka, ni na koma ƙasa, shi ne kawai bai iyawa. Amma idan ya gane cewa kana da amfani gare shi da mutanensa, to komi zai iya baka. Kuma haka ake so mai mulki inda yana son adalci ga kanshi. Idan ya samu wanda ya kware ga abu wanda shi bai iya shi ba, ya yi mi, ya jawo shi kusa, ya amfana, ƙasar shi ta amfana. Da haka da yawa za ka ga mai mulki bai da ilimin addini, amma sai ya jawo masu addini kusa da shi, yana da hikima, ya saka musu ragwama da linzami ga harakan addini, su yi fatawa a bi, duk abin da ya taso su faɗi yadda ya kamata a yi a yi. Idan haraka ce ta duniya kuma, ya samu wanda suka kware a wannan fanni ko su kuma ya sa musu, ya ba su dama da aminci, su ma su yi abin da ya kamata. Da haka na sai ga an ci gaba. Amma idan mai mulki ya ce shi tunda shi ne ke da wuka da wukan yanka, yanzu ba ya son Bai son kowa ya ci gaba, bai son ya jawo kowa kusa da shi, komi shi ya iya ko bai iya ba. To ai ƙarshen ta ƙarshen alewa mai ƙasa. To saboda haka abin da wannan sarki yayi kenan, ya ce wa qad aqamtuka ala jami'i ardi Misra, don haka na tsaye da kai mai lura da dukkan al'amuran Misra. Wa naza'a khatamahu min yadihi, nan take sarki yana da wani zobe na mulki, ya cire daga hannunsa, daga yatsunsa. Wa wada'ahu fi isba'ihi, ya kawo hannu, ya kama hannu Annabi Yusuf, ya zura mishi zoben. Kasan dai ya sallama. Me ya kai ga wannan jama'a? Al-ilmu wal amal, ilimi ne da aiki da shi. Allah ya zaɓe shi, ya ba shi ilimi, shi ko ya tsaya ya yi aiki da ilimin. Don haka yau gashi yadda ilimi ya ɗaukaka shi. Al'ilmu yarfa'u baitan la imada laha, wal jahlu yahdimu baital izzi wal ƙarami. Wa albasahu thiyaba baz, kuma ya ɗauko tufa na isa ya sa aka zuba mashi a jikinsa, ya same tufa na musamman. Wa ja'ala ɗaukan min zahabin fi unuqihi, ya ɗauko wani abun wuya na zinari wanda sarakuna masu mulki manya-manya ke sawa, ya same shi a wuya. Yau fa ana naɗi, ana naɗi fa. Wa arkabahu markabatahu, ya samu abin hawan shi na musamman na alfarma, kamar yau a ce irin motar nan ta masarauta ko ta gamma house wadda gwamna ke hawa ko shugaban ƙasa ake magana ai. Motar da shi shugaban ƙasa ta alfarma wadda yake ji da ita, ya ce ita za a sa shi. Aka kawo ta, aka yi fakin ɗinta. Wa amara an yutafa bihi fi shawari'i Misra, ya ce to a shiga da shi gari, a zagaya duk cikin birnin Misra, a yawo da shi, kowa ya gan shi, a tallata shi. Wa yunada amamahu bil khudu'i lahu, kuma ya sa a yi kira a gaban shi, ana shaidar da ku, ya ku mutanen garin Misra, daga yau wannan mutumin da kuke gani hukunci na hannun shi, duk abin da ya ce a garin nan shi za a yi. Ai kaga annabin Allah ya samu haka, da'awa ta yi mi ta yanke cibiya, ai da'awa ta yanke cibiya, ta yi nasara. Saboda haka yanzu shi yanzu abin da dama yake buƙata kenan, sai ya jawo su ya kai su ga Allah ya aji, shikenan. Wa qala lahu al-malik, sarki ya ce masa, la yamdi amrun wala yunfadhu sha'anun fi shawari'i Misr, fi Misr illa bi ra'yika wa mashuratik. Bayan an gama zagayawa da shi, an shaida mar gari, duniya ta sani, ya zo ya ce masa, to ka sani fa daga yau babu wani abu ƙarami ko babba da zai gudana a Misira sai da ra'ayinka da shawararka, ita za a bi. Da mai da'awa mai yake so. To wannan shine abin da ake nufi da shigan musulmi irin wannan siyasa ta wannan zamani. An fahimta ko? Dama shine ake nufi. In ka kai ga wannan kujera, ko ta kansila, ko ta ciyaman, ko ta ɗan majalisar jiha, ko ta tarayya, ko sanata, ko gwamna, ko koli shugaban ƙasa, ka ga cewa yau gyara na hannunka, sai ka yi iyaka abin da kake iyawa. Wanda abin da wanda ke can zai yi, wanda ke nan bisa teburin nan na wa'azi zai iya yin shi? Eh, ba zai iya yin shi ba. Shi wanda ke kan teburin wa'azi haka iya kashe ya faɗi ko Allah ya ce kaza shine mai daidai, shine daidai, abu kaza ba daidai ba ne. Amma wanda zai zartar da shi sai wanda ke can bisa kujerar nan. Idan aka ɗauko wani motion aka kawo majalisa, sai ka kalle shi, ya yake da addininka? Wannan kuma kaga kenan tun daga farko sai ka shirya kanka da ilimin addini, sannan ka hada da na zamani. In ka je sai ka yi combine, ka hada wannan da wannan, sai ka ce eh, wannan abin ya yi dace da addini na, sai ka ƙarfafa shi. Wannan abin bai dace da addini ba, sai ka yi ruwa ka yi tsaki wajen cewa ba ga ya yiwu ba, ka hana. A yan sha samun haka nan a cikin majalisar tarayya ko ta jiha. Yanzu irin wayannan abubuwa, alhamdulillah, a nan Najeriya, saboda shiga musulmai da da'awar da malamai ke yi, a shiga da kyakkyawan niyya, a shiga da gyara, a shiga da nufin gyara, yanzu wasu dokoki wanda suka saba mu addini ko tasowa ba sa yi. Yaushe rabonmu da maji an ce an ɗauko wata doka a yau da kwanta daga ƙasar waje wadda ta saba mu addinin mu a kawo ta? Yana yiwa? Wannan ma shugaban ƙasan farkon hawan shi Da zuwan shi can sun taya shi ga dokar auren jinsi, ai auren namiji da namiji, mace da mace. Dan da shugaban kasa ya hau, abin da yana daga cikin abin da suke fara gwada shi da shi. To tun daga can ya ce addininmu bai yarda da wannan ba. Kai, ba ma musulmi ba, Goodluck Jonathan a zamanin shi, shi kansa dole wanda ya abin kirki koya yake aimi a faɗi gaskiya. Shi kansa da ya je wata rana can inda suke sun kawo mishi, ya ce wannan addinin bai da shi ba a matsayin shi na Kirista. Ya yi jihadi ko bai ba? To balle kai dan uwa musulmi, kai da baka yarda da shirka ba, baka ce Allah biyu ba ne ko uku ko huɗu ba. Shi ma da ya ce Allah kaza ne, ya ƙara alloli bisa ga Allah. Duk da shi ma ya yi tsaye ya ga cewa ya rushe wani abu wanda ake so a kawo a ƙasar shi, balle wanda yake shi musulmi ne. Saboda haka mu ɗura ma 'ya'yanmu ilimin addini, mu ɗura ma 'ya'yanmu ilimin zamani, su tashi kafaɗa da kafaɗa, ga fifikin dama ga fifikin hagu, sai ya zama ko ina suna iya tashi. Allah ya taimake mu. Saboda haka wannan babban darasi ne, babban misali ne. A cikin labarin da ake faɗi aka ce sai ya auren masa da ɗiyar shi, ya auren masa da ɗiya cikin ɗiyan manyan gari. Wa kana Yusuf waqata idhin ibna 30 sana. Lokacin Annabi Yusuf aka ce shekara shi 30, duka duka ɗan shekara 30 ne. Yaya, matashi ne ko matashi ba ne? Ina ya samu wannan ilimi jama'a, wanda ya tashi rijiya, gidan bauta, kurkuku har zuwa shekara 30? Ina ya samu wannan ilimin? Walamma balaga ashuddahu.
فلما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Wannan tambaya ba ta da wahala ansa ai. Wannan annabin Allah ne, Allah na yi mishi wahayi, yana turo mala'ika yana sanar da shi. Don haka ba rijiya ba, ko kabari aka sa shi, in Allah ya ga dama ba zai mutu ba, kuma zai tura mala'ika can ya karantar da shi. Saboda haka Allah shi ya sanar da shi, ya ba shi ilimi, kuma ya zama mai ilimin, kuma ga ilimi ya bayyana. Allah ya samu dace. Qala ja'alni ala khaza'in al-ard.
اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
Da Annabi Yusuf ya ga wannan matsayi da wannan mai gari ya bashi, qala sai ya ce ij'alni ala khaza'in al-ard. Tunda dai sarki ya ce komai ya sakan mashi, amma banda abu ɗaya, wannan kujerar. In dai ba sarautar shugaban kasan nan ba, to duk wani mukami yanzu an bashi dama ya hau. To sai ya dibi wanne ne ya amfani cikin office office, dan bai ya riƙe ofisoshi duka. Akwai wata office dai ta yi wata office amfani. Sai ce ij'alni ala khaza'inil ard, ya ce ka ɗora ni bisa ga kujerar tattalin arzikin ƙasa, inda arzikin ƙasa ke bubbuga, inda za a kula da hanyoyin shiga na gwamnati. To a ina ne a yanzu? A nan misali a ƙasanmu can ministan mai ne ko a'a na harkar gona ne ko revenue? Da abin ya yi kama da ministan mai a halin yanzu mu a ƙasanmu. Sannan kuma ya yi kama da mai ministan gona, tunda zai kula da harkar noma ne. Sannan kuma ya yi kama da harkar revenue, inda source ke hitowa, inda tattalin arziki ke fitowa, inda haraji ke hitowa. To a taƙaice wayannan abubuwan guda uku duk su ne ya hada. An fahimta ko? Irin wayannan wurare duk inda arziki ke hitowa ya zo ga gwamnati a tanade shi, to shine ya riƙe, ya ce a ɗora shi akan wannan. Kaga ba khazina ce, khaza'inil ard, inda taska arzikin ƙasa ke hitowa duka a bashi wannan wuri ya riƙe, domin ya san abin da ke fuskantar ƙasar, kuma ya san hanyar da za a bi a magance matsalar. Shi yasa sai ce inni hafizun, ni mai kiyayewa ne, na san lissafi, na san ƙididdiga, na san yadda za a yi ƙoƙarin economic ya ci gaba, tattalin arziki ya haɓaka. Alim kuma masani nake, akwai ilimi a cikin wannan ɓangaren. A nan ya nemi mukami da kanshi, ya kuma wasa kanshi, ya faɗi matsayin shi da ƙwarewar shi a cikin wannan fanni. Duka wannan lalura ce ta sa ya faɗi haka, kamar yadda malamai suka tabbatar da haka. Lalura ce ta sa ya faɗi haka, domin a wannan lokacin in bai yi bayani ba, ba yadda za a gane, tunda ba ne ba a san shi ba.
Sannan kuma wannan ilimin ba wata makaranta ke akwai wadda ya yi course aka gane aka ce eh ga takardun shi kawai a nuna a gani ba. Abu ne wanda yake daga tsakanin shi da Allah, Allah ya sanar da shi. Kaga in bai bayani ba a ganewa. Saboda haka malamai suka tattauna akan wannan, suka nuna cewa kamar yadda al-Imam Zamakhshari yake cewa wasafa nafsahu bil amanati wal kifayati allataini huma dalabatul muluk biman yuwallunahu. Anan Annabi Yusuf ya siffanta kanshi da amana shi da kanshi da kuma iyawa, wayanda suke duka suna nuna neman mulki ne. Kamar yadda yanzu ɗan siyasa zai zo ya hau mimbari ko ya tara mutane ya tashi ya yi kamfen ya yi bayani, ku zaɓe ni, zai yi muku kaza, zai yi muku kaza, za ku ga canji. Har ma wani ya ce zai yi famfon fura ko can wani lokaci da ya wuce. Saboda haka irin wannan ne ya yi. Wa inna ma qala zalika li yatawassala ila imda'i ahkamillahi ta'ala. Sai dai akwai bambancin niyyar Annabi Yusuf da niyyar mafi yawan 'yan siyasan da ke hawan mimbari da a yanzu suna kamfen, suna daga kansu, suna neman a zaɓe su. Shi Annabi Yusuf ya faɗi haka ne li yatawassala ila imda'i ahkamillahi ta'ala, dan ya samu damar kai ga matsayi yadda zai zartar da dokokin Allah a cikin ƙasa, a bauta ma Allah shi kadai, sannan kuma a tsare adalci a cikin ƙasa. Wannan ita ce manufar shi. Ba manufar shi ya kai ga wani babban gida ko ya je wani daɗin duniya ko ya aure wata babbar mata ko kuma ɗayan shi zama kaza. Wallahi manufar shi yaya zai yi ya kai ga haka, ya adalci kuma ya jawo bayan Allah sabota ma Allah shi kaɗai. To wannan ita ce babban manufa wallahi, wadda take ita ce uzuri ga dukkan ɗan siyasan zamaninmu, ita ce mafita da uzuri ga dukkan soja, ɗan sanda, custom, immigration da sauran duk wani aiki, irin ayyukan da ake cuɗanya da musulmi da wanda ba musulmi ba, da harkokin shaye-shaye, da garwayin maza da mata, da shiga wurare ƙasashen da ba na musulmai ba, inda lalle da wuya mutum ya ce ya yi aikin nan ba tare da ya ɗanɗana wasu ayyuka na zunubi ba. In ba dan uzuri irin wannan ba, sai ya zama kawai haramun nema musulmi ya shiga wannan aiki. Domin me? Domin wuri ne da za a je a yi hukunci, akwai ƙa'idoji na constitution wanda wasu sun yi daidai da Alƙur'ani, wayansu kuma fa sun saba. To in muka ce kuma za mu shiga ba fa, ta za mu shiga hannun maƙiyanmu su ƙara maishe mu baya. Yadda za mu iya cewa ba mu yarda da wannan bai zan ba mu iya cewa. Yadda za mu iya za mu faɗi Allah ya ce, Annabi ya ce, mu har mu zo kan titi haka muna faɗin Allah ya ce, Annabi ya ce. Wallahi in muka zare hannun muka ban mu maƙiya mulki, to wannan kam babu alamar za mu samu haka. Haka ne ko ba haka ba? To don haka sai mu shiga da wace niyya? Irin wannan niyya da Annabi Yusuf ta sa ya kai kan shi, ya ce ij'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim. Ya faɗi da kansa ya ce a sa ni. In ba haka ba, ya za a iya halatta a musulunci kana musulmi har ka zo ka yanki fam kana son a zaɓe ka zan shugaba? Bai halatta ba a musulunci. Musulunci haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda inna la nuwalli hadha al-amra man talabahu, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace mu ba mu dora, ba mu ba da wannan mukami ga duk wanda ya nema. Manzo Allah ya ba wasiya, ya ba umarni, duk wanda ya nemi shugabanci a cikin daular musulunci yake magana, to kada a bashi, domin yana da alama ba zai adalci ba. Yace muna ba da wannan shugabanci ne ga wanda bai nema ba, wanda ke gudu dan gudun yayi zalunci, shi ya kamata a jawo a sa shi, tunda yana da takawa, yana da zuhudu, yana da tsantseni, to shi za a jawo a ba shugabanci. To sai muka samu kanmu cikin wani yanayi wanda in baka hito kace kana yi ba, kun ba za a baka ba, saboda ba ana tahiya ne akan shari'a islamiyya ko daula islamiyya ba. To kuma wato abin da ba a iya samu duka ba a barin shi duka, yadda Laraba suka ce ko ma la yudraku kulluhu fa la yutraku kulluhu. Abinda ba a samu duka to ba a watsar da shi duka. Fattaqullaha mastada'atum, haka Allah ya ce, ku ji tsoron Allah iyakar ƙoƙarin ku. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Yau ko hidimarsa za ka yi a makaranta, a nan wallahi kana iya kawo gyara mai yawa in ka tsaya tsakani da Allah. A makarantar firamare ko balle a ce sakandare, balle a ce wani mukami na jami'a, gyaran da za ka yi ciki na da yawa.
Zaka ce kaza bai dace ba, kaza ya dace, kaza bai dace ba, kaza ya dace. Ku duba yau a nan Kano, kwanan nan ake cewa 'yan Hizba sun kama wa'yansu mutane kamar shidda ko sama da haka suna cin abinci da rana da azumi, musulmi mazansu da matansu. Suka kama su, aka yada duniya, kowa ya ji an kama su. Wannan ba jihadi ba ne? Babban jihadi ne.
Matan suka ce wai al'ada.
Wai matan suka ce al'ada suke yi, suna tsammanin ko wai sun kware yadda za su fita. Aka ce an ji al'ada kuke yi, me yasa kuka hito waje kuna ci? Wadda ke al'ada ya halatta ta hito kan titi ta ci abinci? Bai halatta ba. Sannan in ku al'ada kuke yi, wayan ga mazan fa su me suke yi?
Su al'ada su.
Allata suke yi ko? Su lalata suke yi kenan ko? Saboda haka wannan kaga duka da me aka samo shi? Da gwagwarmayar da malamai ke yi, a shiga a gyara, a shiga a gyara, har aka samu gwamnan da ya yadda ya kafa abin nan, me take suna, hukumar Hisba, kuma a bata fawa, kuma gwamnatin jiha tana da ikon ta kafa doka, a sa a kai ma 'yan majalisa su yi muhawara su tabbatar, shikenan ta shiga kamar an yi wahayi daga sama. Iyakar demokuraɗiyya an gama da sherinta, an gama da sherin demokuraɗiyya, an kai ƙarshe. In aka samu haka ta yadda a yi, to shikenan sai mu shige ta mu gyara abin da muke iya gyarawa. To haka ake so. Saboda haka wannan niyya wallahi ita ce mafita. Duk abin da kuke gani na sharholiya da jin daɗi akan kujerun nan, kada ya zan ita su ne manufofin ɗan uwa musulmi a cikin wannan haraka, wanda wasu da yawa suna cewa da nihin gyara ne, amma zuciyarsu ba haka ba ne, manufarsu duniya. Da duk wanda yake manufar shi duniya, mai Allah ya ce zai mishi? Man kana yuridul hayata dunya.
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها، نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
To gobe fa, ulaika allazina laysa lahum fil akhirati.
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار.
Wa habita
ما صنعوا فيها وباطل ما
kanu ya'malun. Saboda haka ya kai dan siyasa wanda ya shiga siyasa dan duniya, ya kai mai zaɓe, har da kai mai zaɓe, kakka ce ka hita. Kai da ka ɗauko kati ka je ka zaɓe wani, don me ka zaɓe shi? Don ka samu duniya ko don a gyara? Kai da ka je kamfen ka taya kamfen wani, ka taya wani kamfen don a kashe a raba da kai ne, ko don tsakaninka da Allah kana ganin wannan shine ka yarda da shi, zai iya kawo gyara tsakani da Allah, zai kawo, zai sa kishin addininsa, zai sa kishin jama'arsa? Duk wani faɗi a tashi da za ka yi cikin harkar siyasa, a zaɓe ka ko a zaɓe wani, to wallahi ya zama kana da irin wannan manufa ta Annabi Yusuf. In ba haka ba, ka ji abin da Allah ya ce, man kana yuridul hayatad duniya, duk wanda ya zan rayuwar duniya yake nufi da aikinsa, wa zinataha, da ado, ƙawa ta duniya, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, Allah zai cika masa aikinsu a ciki. Abinda arabonka cikin duniya Allah zai baka. Ba iyaka dai ka dan hau mota, ka dan sai wani gida ba, ka dan yi kaza, ka dan yi kaza, ka dan yi kaza ba. In ka gama sai mi? Sai mutuwa. Wa hum fiha la yubkhasun. A duniya abinda muka yi niyyar basu ba za mu rage ba. Nuwaffa ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Sai ce mi? Ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Wayannan su ne wanda lahira ba su da rabo in ba wuta ba. Subhanallah. Ina amfanin daɗin da ƙarshen shi azaba? Ina amfanin shi? Wa habida ma sana'u fiha, kuma duk aikin da suka yi duniya ya rushe, Allah bai karɓa ba. Wa badilun ma kanu ya'malun, kuma abin da suke aikatawa a duniya ya zan ɓatacce. Saboda haka tun da wurin nan ba wuri ne da aka tsara shi akan musulunci ba, to mu gyara niyya, shine zai zam mun shiga matsayin masu jihadi, kamar yadda Annabi Yusuf ya shiga yana mai jihadi. Allah taimake mu. Annabi Yusuf ya shiga ne dan ya tsaye da hukuncin Allah, wa iqamatul haqq, da tsaye da haƙƙi ga mai haƙƙi, wa basdil adal, da shimfiɗa adalci, wa tamakkuni mimma li ajlihi tub'athul anbiya ila al ibad, da samun damar aiwatar da abin da dan shi ake aiko annabawa zuwa duniya. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuda'a bi iznillah.
أرسلنا من رسول ليطاع بإذن الله.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Haka Allah ya ku annabi dan ya zan rahama ga talikai. Yau inda 'yan siyasan mu, yau 'yan sojojin mu da 'yan sandan mu da sauran jami'ai masu kula da tahiyar ƙasar nan suna da niyya mai kyau irin wannan, ya za a yi mu shiga wannan matsala da muke cikinta? Don rashin tsare amana ne, rashin manufa mai kyau ne. Kowa ya shigo aikin shi ya mai da aikin shi sana'a. Duk wanda za aka ɗauka wata kujera ya mai da wannan kujerar kawai hanyar samun kuɗi ne. Ba albashi ma bai zama wani abin lissahi ba. A'a, hanyoyin ciwa-ciwa su ne ake kallo ake nema. Sai ga ji an ce yana samun alheri, yana samun alheri, alhali asheri ne, asheri ne aka juya aka maishe shi mai alheri. Hanyoyin haram su ne ake takama da su. Yau in za a ɗauki mutum soja ko ɗan sanda, musamman wata kujera ta kirki, kai ko wannan ordinary soja kurtu ko ɗan sanda, mafi yawa sai an yi sai an ciniki an biya. Daga da haka na sai a ɗauko ɓarawo a sa. Ɓarawo ya zo da kyakkyawan niyya, a ɗauko maƙiyin Allah, maƙiyin al'ummar ƙasa a bashi tun da shi ke da kuɗi. Saboda haka ta haka nan yan kidnapping ma suna tsaye da yan takarar su su je su samu soja, su samu ɗan sanda, su biya musu wannan kuɗin da ake biya. To irin wannan sojojin, irin wannan 'yan sandan, ya za a yi su zo su ga barayi su je su ba da rai?
Sun zama informant.
Kaga su ma sun zama informer na wa'ancan. Sai ga sun haɗa kai su ba su hayar bindiga, su ba su labari, su ba su sirri. In sun kamo su, su shirya a biya su, su saki. Kashe mu raba kawai za a yi ta yi. To kaga sai zan babu aminci tsakanin al'ummar ƙasa da sojoji, babu aminci tsakanin al'ummar ƙasa da 'yan sanda. Ta shafi har wajen sarakuna. Wasu sarakunan wani duk mafi yawa ko mai anguwa, yau kujerar mai anguwa ta faɗi a anguwa, kaga yadda ake babu albashi, wata kujerar ba albashi, amma kowa ya hito ya gada. Shi ma wallahi shi kaso ya kamo ƙafa wannan, ya kamo riga wannan, ya kamo hannun wannan, don Allah wani a taimaka mini in samu me, wai in samu abinci, da Allah a taimaka mini in dan samu inda zan jika samu abinci. Kaga akwai manufa mai kyau? Ba manufa mai kyau. Saboda haka sai ka ga irin wannan shi ma ƙarshen ta me, idan azzalumai suka neme shi sai ba su haɗin kai, saboda bai je da manufa mai kyau ba. Wannan yana daga cikin ciwon mu na wannan ƙasa, babban ciwo wanda shi ya hana mu da zaman lafiya, ya hana mu da ci gaban tattalin arziki, musamman mu nan arewa. Ya kamata komi kwaɗayin mu ya zan ba za mu haɗa kai da wani azzalumi ya kashe ɗan uwanmu ba, ba za mu haɗa kai da wani azzalumi ya karya tattalin arzikinmu ba, ko ba haka ba? Amma wai lalacewar ta kai har mai shugabanta al'umma da rawani ko da kaki ko da sunan siyasa, wai za a yi haɗa kai da mutum ya samu kuɗi a karya al'umma shi gaba ɗaya, a karya jama'a su, a hana su noma, a hana su kiyo, a hana su zama ƙauye, duk a taru birni a lalace. Wannan ba ƙaramin lalacewa ba ce, wanda in ka je wasu maƙautanmu a nan kudu ba su yarda da wannan. Da Allah suna son kuɗi ko ba sa so? Ba su yi son kuɗi ba. Duk wasu hanyoyin tsafe-tsafe da shegantaka har fashi da makami ai su suka yi mu iyawa. Amma fa ba su yarda su ba da ɗan uwansu a halaka don su samu kuɗi ba. Irin haka dai karyawa ta gaba ɗaya ba su yarda da wannan. Akwai wani wuri nan kudu ɗin ƙasar Yarbawa da wasu suka ɗauki mutum ɗaya cikin gari. Mai gari ya tara mutane ya ce, ya tara wayannan da ake tsammanin ƙabila su ce, ya ce wallahi ko kuma ba mu bayarwa, wallahi ko ku sako shi ko kuma duk ɗan ƙabila kuma halaka shi. Ya ce mutanen gari kuma duk wanda ya kai musu ko sisi wallahi ya sani cewa mun sa ƙafa wando ɗaya da shi. Sai gashi an sako shi. Gobe a ɗauki wani. Amma mu shi kenan da an ɗauka ruhu da Allah a kawo taimako a kai. Ga jami'an tsaro ko kai musu report ba a yi, kawai sai dai a je a kama magana da su. To don Allah in akwai kishin kai, akwai kyakkyawan manufa ga wanda ke wakiltar mu, ya za a yi haka mutane ana hira da su a waya har a kai musu kuɗi har a dawo, Wai kuma a ce gobe gobe a ƙara kuma a ci gaba da yi. Ciniki bayyane kamar kasuwa. Abun ma ya wuce nan ma, mutum don iyakan lalacewa ba ma kishi ƙasar shi ba, kishin gidansu, uban shi da uwar shi da ɗan uwan shi bai kishi. Sai a haɗa kai da mutum a ɗauki uwar shi, a haɗa kai da mutum a ɗauki uban shi, a haɗa kai da mutum a ɗauki ƙanin shi ko wan shi. Wallahi duk an yi haka ɗin, ba wanda ba a yi a nan cikin mu. To irin wannan ya za a yi su yi kyakkyawan niyyar gyara ƙasa ko gari ko kuma yanki? Saboda haka Allah ka shirya da mu, Allah ka azurta mu da arziki mai amfani, Allah ka raba mu da irin arziki, neman arziki, wannan hanya ta neman arziki wadda take mutum gaba ɗaya ma ya ba da kanshi bai sani ba. Ka samo abin da baka da wurin aje shi, to ina wurin aje shi? Ka ba da garin ku, ka ba da ƙasar ku gaba ɗaya, to ina za ka aje abin in ka samu? Za ka tsallake wata ƙasa ne ka je bako, ko nan za ka zauna kuma a sake kai ma biyo ka a ɗauka? Allah ya sawaka. Saboda haka Annabi Yusuf yana koya mana darasi, ya hito hili ya nema ne dan ɗaya ya kare kanshi da addinin shi da jama'a shi. Faɗalaba at-tawliyata ibtigha'a wajhillah, dan haka sai ya nemi muƙami dan ɗaya ya samu yardan Allah. Wallahi kuma in jin daɗi ne ba zai hana ka ji daɗi ba. Jama'a, Annabi Yusuf da ya shiga da wannan niyya ya ji daɗi ko bai ji daɗi ba? Ku tuna da abin da sarki ce ya yi mashi, ya cire zoben shi ya sa mashi, ya ɗauko kaya na alhorma ya sa mashi, ya ɗauko mota ta alhorma ya sa mashi. Wallahi tsaya ma gaskiya bai hana a ji daɗi. Sai ka zan ka samu atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Amma in ka saki hanya, duk abin da zaka samu har abada kai da kwanciyar hankali duniya da lahira babu shi. La li hubbil mulki wa dunya, bai nemi wannan mukami don son mulki da son duniya ba. A'a, yayi haka ne don ya kawo nashi gudunmuwa ƙasa ta ci gaba, ya kira mutane zuwa gaban Allah. Allah ya taimake mu. To sai aka ce mi?
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين.
Ga Annabi Yusuf shan ya haye kujera. To shi ne Alhafiz Ibn Kasir ya kawo ta hikaya, ya ce a malaman tarihi sun ce daga nan fa sarki ya ce in ba kujerar shi ba dai yana ɗora shi kowace kujera, sai ya janye wancan Azizu Misira mai gidan can nashi, shi aka sauke aka ɗora shi. Aka ce to kai dai yanzu dama ya tambaye su akwai kamar shi a ƙasar na, aka ce ni, ya ce to kai ya kamata ka hau kujerar waziri, kai Azizu Misira sai ka sauka, tunda an samu wanda hika muhimmanci. Aka ce da ya sauka 'yan kwanakin nan Allah ya karɓe shi ba daɗewa ba, da ko bakin cikin mulki ne, Allahu a'lam. To duka dai hikayoyi ne wanda ba isnadi ke gare su wanda aka bi ba, amma dai akwai alamomi da ke nuna kamar haka, wallahu a'lam. Daga nan kuma sai kuma aka hada shi, kuma aure ya zo ya hada shi da ita wannan matar ta shi wancan Azizu Misra din. Har aka ce kuma ya je ya same ta, ashe dama wancan mijin ba mai lahiya ba ne, bai iya kwanciya da mata. Da yake ce mata da aka kawo ta, ya ce to ke ga ai haka ya yahi, haka bai hi muna ba da yadda kika nema a da. Sai da ce Yusuf, kakka zarge ni ayyuhas siddiq, ka san yadda nake matsayina na mace kyakkyawa, sannan kuma mijina ga yadda yake, sannan yadda kake nake zama da kai, kai ma Allah ya yi ka da kyau, ka san ban iya jurewa, ba kamar ka nake da Allah ya kare ka ya zaɓe ka ba. Duka dai ta kawo wannan labari, Allahu a'lamu bi sihhatihi. Allah ya ce wa kadhalika makkanna li Yusuf, haka muka ba Annabi Yusuf matsayi. Ashe zaɓin nan ma waye zaɓe shi? Ashe Allah ne ya tsara wannan duka wannan abun, kawai su ina suna zartarwa ne, Allah ya riga ya tsaro haka za a yi. Allah ya ce haka ba muka ba Annabi Yusuf matsayi fil ardi, a cikin ƙasa. Wace ƙasa kenan? Ƙasar Misra. Ya tabawwa minha, yana sauka a cikin ta haisu ya sha, duk inda ya so. Tunda an zagaya da shi gari nan fa da kowa ya san an yarda da shi, an mashi mukami, an shiga gari kowa ya sani. Yanzu kaga duk inda ya ga dama zai shiga cikin gari da karkara, ya je ya binciki abubuwa kuma ya hukunci, kuma dole a bi. Saboda haka kuma ka san hukuncin da zai zarta a can nawaye? Na Allah ne zai zarta. Saboda haka ya ta kiransu zuwa ga addinin Musulunci, kuma yana nuna adalci a aikace wanda za a gani ya faɗi gaskiya kuma ya aikata, sai a ji sauƙin bi.
Wannan shine Allah ya ce abin da muka bashi kenan. Nasibu bi rahmatina man nasha. Allah ya ce muna samar da rahaman mu ga wanda muka so. Ashe hadda muƙami wanda za a yi adalci rahama ce. Kuma Allah ya ce yana ba wanda ya so. Wala nudi'u ajral muhsinin. Allah ya ce kuma ba mu tozartar da ladan wanda suke masu kyautatawa. Saboda haka Annabi Yusuf ya zama mai kyautatawa tsakanin shi da Allah, ya zama mai kyautatawa tsakanin shi da bayan Allah. Shi yasa Allah ya mishi wannan kyakkyawan sakamako bayan jarabawa da ya mashi. Sai Allah ya ce
ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون.
To idan Allah ya taimaki mutum ya zama shugaba, ya zama mai adalci, nan duniya ya samu ɗaukaka, to kuma abin ba zai tsaya nan ba. Allah ya ce wala ajalul akhirati, kuma ladan lahira ga masu adalcin shugabanni, khairul lillazina amanu, ya ga masu imani wanda suka yi imani, wa kanu yattaqun, suka zama kuma suna yin takawa. Saboda haka duk wanda Allah ya ɗora akan shugabanci, tun daga mai anguwa har zuwa dakace, hakimi, uban ƙasa, mai sarauta, mai yake ce, mai sanda, mai sanda ta nawa, ta ɗaya ko ta biyu ko ta ɗaya, kowane mataki Allah ya baka mulki, to ka tsaya ka yi gaskiya gwargwadon iko. Wanda yake yau kam wallahi ba a cewa ba masu gaskiya, amma sun yi karanci. Har ma in mutum ya ce zai gaskiya a cikin wayannan wurare, sai a gama ba a son ya shigo, ba a son ya shigo. Wani yana ba mu labari a cikin gwamnatin mu ta Niger, yake cewa ya je wata ƙasa ya ga wata hanyar da za a samun ma talakawa aikin yi. Ga ta an ba shi dama, ya nemo izini, aka ce ya je ya kawo, ya kai ma gwamnatin jihar su. Ya je ya kawo ma gwamnati. Sai gwamna ya haɗa shi da wasu wanda abin ya shafa, wanda a hannunsu wannan ofishinsu aikin yake. Da aka zo aka zauna, sai suka ce to a yi bil wanda za su zagaya ƙasashen duniya kaza kaza, duk su sai sun zagaya sun duddubo tukuna. Ga waɗanda aka ga abu, wai a yi bil ɗin da za a hito da kuɗi sai sun je ƙasa kaza, sun je ƙasa kaza, sun je ƙasa kaza, sun zagayo sun duddubo, sannan a je wannan ƙasan. Suka yi tsarin da za a kashe kuɗi masu ɗimbin yawa, wanda kuɗin nan ma ya karɓa ba talakawa su ba za a rage zafi. Sai shi wannan ba Allah ya ce a'a, ni ba haka muka yi da gwamnati ba. Ni na ga wuri ne can za a je a jawo mutanen nan su zo nan ƙasar mu su yi abin da za a amfana, kawai shi ake so a yi. Suka ce wani kai tsaya, ka san ba da kai muka yawon kamfen ba ko? To wallahi in kana zuwa a ci da kai ka shigo a ci da kai, in ba ka ci wallahi sai dai ka hita. Mu ba za mu yadda mu yi abin da nan take kawai a gama a wuce ba, wallahi sai mun ɗebo yadda za mu kwasa ƙirƙiri. To daga nan ya ce to shi ku wallahi in haka za a yi shi ba da shi ba. To inda abu ya lalace kenan. Suka shirya suka kai ma gwamna, gwamna ya ga abin ba na arziki ba da shi ma sai ya watsar. To ire-iren wayannan wallahi Allah ɗaya sun iya kasu, wayanda kullum ba ci gaba suke nema ba, ci gaban kansu kawai shi ya dame su. Duk wani abin za a kawo a ci gaba mutane su amfana, wallahi ba su yadda, sai sun ga sun kashe abin, sun bata, sun bata yadda su kaɗai su samu abin sai ya tsaya. Allah ya sauka. To kaga babu takawa, mutum ya shiga cikin aiki babu Allah cikin ran shi, babu abin da ke gaban shi illa wai shi ya samu kaza ya samu kaza. Kamar ba sa ganin na gaban su wanda suka tara irin wannan ya suka kare. Da mutum ya sauka shekara ɗaya shekara biyu ba a yi da shi, shikenan sai kuma abin tausayi. Mutane ba sa shan shi, Allah bai son shi. To ina makoma? Allah ya kare mu. To sai Allah ya ce
وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون.
Waja'a ikhwatu Yusuf. To Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da ya hau wannan kujera ya ci gaba da tsare-tsare, ya ci gaba da tsare-tsare don hanyoyin shigowar arziki na ƙasa ya ta tattarawa, ya ta tattarawa. Wurin da ake biyan haraji a biya ya aji, in aka yi noma duk abin da ya kamata a kawo ko gwamnati ta saye, ya tara abinci, ya tara abinci, ya tara abinci, ya tara arziki mai yawa, har aka zo aka gama cinye shekaru 7 ɗin nan na abin nan wanda ake samu albarkar gona.
Shekara 7 ta ƙare, sai aka shigo shekara 7 na mi? Na fari, na yunwa. To shi kenan, sai ya ba da sanarwa duk ƙasa gaba ɗaya, duk wanda yake son abinci ya zo a bashi abinci. Idan mutum ya zo, ba za a wuce bashi kayan raƙumi ɗaya ba, kayan raƙumi ɗaya za a baka, himlu ba'ir. Duk wanda ya zo kayan raƙumi ɗaya ne. Saboda haka gidanku raƙumi nawa gare ku, duk ku zo a baku. In aka baka kuma baka dawowa sai baɗi, sai baɗi za ka dawo. Kuma sai ya tsara duk gwamnatin su gaba ɗaya, kowa da shi da sarki da shi da duk sauran 'yan majalisa, kowa a koma cin abinci ɗaya a wuni. Ba a cin na sahe sai rana ta yi a ci abinci, na dare kuma ba za a ci ba sai gobe da sahe. Saboda a fara daga sama, an shiga shekarun yunwa, kowa ya haƙuri. Saboda abin nan da ya tara ya riga ya ƙididdiga, ya ce inni hafizun ko alim, ya yi ƙididdiga in aka yi haka to zai kai su shekara 7. Saboda haka sai ya karantar da ƙasa gaba ɗaya, kuma duk aka yi mai ɗa'a tun daga sarki har ƙasa. To shikenan, duk wanda ke so ya zo ya ɗauka, kowa ya zo ya ɗauka, kowa ya zo ya ɗauka. Har labari ya kai can ƙasar su, ƙasar Kan'an, inda mahaifinsa yake, Annabi Yaƙub. Sai ce to kun ji, mun ji labarin akwai wani adalin sarki shugaba a can Misira wanda aka samu, ya ce kowa ya je a saida mishi abinci da farashin yadda yake a da, farashi yadda yake a da, farashi bai tashi ba, haka za a sayar ma kowa, da talaka da mai kuɗi da mai mukami da mara mukami. To ku je ma ku sayo muna. Shine aka ba su kuɗi da raƙumma, su 10 suka tafi su je su ma su sau musu, su ma su sha wannan garaɓasa. Shine Allah ya ce wa ja'a ikhwatu Yusuf, sai yan uwan Annabi Yusuf suka zo wurin shi, yadda kowa ke zuwa daga gari gari a zo a sai abinci, su ma sun zo su saya. Fadakhalu alaihi, sai suka shigo inda yake. Ranka ya daɗe, barkan ku da zuwa, barka dai. Suka faɗi suka yi gaisuwa, domin su a zamanin ba a hana musu durƙusawa ba, an fahimta ko? Fa'arafahum, sai ya gane su, ya gane duk gasuwa ne, sai yayawa ne, sai yayawa ne, manya ga su nan sun zo. Wahum lahu munkirun, su kun ba su gane shi ba. Shi ne suna masa shi, ma'ana ba su san shi ba ne. Abinda suke tunanin tuntuni ya riga ya halaka, ai shi kenan. Da shi kenan da suka shigo ya gaisa da su, ya ce ku kuma fa ina kuka hito? Suka ce mun hito da ƙasar Kan'ana ne. Ci kai, ƙila da yan leƙe asiri kuke, da ganin ku kun dai zo ku leƙe asirin mu, ku ga ƙarfin mu don ku kawo mana hari, ni ban yarda da ku ba. A'a wallahi mu ɗaya annabin Allah ne ma, wallahi ɗayan annabi Yaqubu muke, ka ji inda muka hito. Ya ce a'a, to ku nawa ne? Ya ce mu 10 ne. Suka ce mu 10 ne. Ku kenan ɗayan shi ko ku akwai wasu ɗaya banda ku? Ya ce a'a, duk mu 12 ne. Ɗaya ya tafi ya bi uwa duniya ya halaka, ɗaya kuma yana can ƙarami ne, ya riƙe shi saboda ya fi son shi, yana ɗan ɗaya bikewa a madadin wancan. Shine mu 10 aka turo mu, mu zo mu nemi abinci. Ce to shi kenan. Ya gama yi musu barazana, sai ya ce to a kai su masauki. Aka zaɓi wurin masauki mai kyau aka ba su, aka ba su abinci mai kyau, har ya ɗan sha bamban da wasu mutane domin matsayin girmamawa ga 'yan uwan shi. To bayan haka nan sai kuma ya yi musu bayani, ya ce mi?
ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم.
Na'am.
ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين.
Walamma jahazahum bi jahazihim, lokacin da ya shirya musu da shirin da ya kamata ya musu, aka cika mu kowa buhuhuwan da zai ɗora ma kayan raƙumin shi. Ƙala, sai ya ce musu i'tuni bi akhin lakum, ba kun ce kuna da ƙani da kuka baro gida ba? Eh, to ina son baɗi ku dawo mun da shi in za ku sake dawowa. Min abikum, ku an so shi daga baban shi, ku zo min da shi. Ala tarawna, ba kwa gani, anni ufil kaila, ni ina cika ma'auni. Ku duba irin awon da ne muku, na cika muku ma'auni da kyau, na ba ku, wa ana khairul munzilin, kuma ni ne mafificin mai masauki, na ba ku masaukin da yafi na kowa. Kun ga na kyautata muku? Eh, to ina son in za ku dawo, ku dawo da wancan ƙaramin yaron dan uwan naku, don in tabbatar da abin da kuka faɗa mini gaskiya ne, ku 11 ne a wurin. Ina son in tabbatar da gaskiyar ku. To sai kuma ya ce mi?
فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون.
Ya ƙara jaddada musu, ya ja kunni, ya ce ina sanar da ku, fa in lam ta'tuni bihi, in kuka dawo ba ku zo min da shi ba, fala kayla lakum indi, ba magana yi muku awo, wallahi sai dai kowa ya koma da buhu na empty. Wala taqrabun, kan ma ku zo kusa da ni. Don haka ku sani maganar nan ba ta wasa bace, sai na jaraba ku na gani shin gaskiya ne ku ɗiyan wannan mutumin ne, kuma ku kaza ne, kuma abin da kuka faɗa min ba ƴan leƙen asiri kuke ba, gaskiya ne. Abin da zai taimaka muku kawai ku samu yadda kuke so in kun dawo ku zo da wannan yaron, shi dai yana son ya ga ɗan uwan shi. Na'am.
قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون.
Qalu, sai suka ce sanarawidu anhu abahu, za mu lallashi baban shi, wa inna lafa'ilun, kuma lalle ina muna tabbatar maka za mu iyakar ƙoƙarin mu, za mu aikata abin da muka yi maka alƙawali, za mu zo tare da shi. Su ma sun san zuwa da yaron nan ba ƙaramin aiki ba ne, domin sun san abin da ya faru can baya. Na'am.
وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم
Ba za a ƙara ba? Ba za a ƙara lokaci ba wanda muka ce
Muka fara.
Da minti 4 yanzu.
يعرفونها لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون.
Na'am. To qala, sai ce li fitiyanihi, ga yaransa, ij'alu bida'atahum fi rihalihim, dan dai mu ƙara kama su su dawo. Ka ji hikima fa, yana ya ga damar to da ne ya sanar da su shi waye duk ta ƙare, amma sai yake sai ya dan wana su. Sai ya ce ma yaransa ij'alu bida'atahum, ku sa kuɗaɗen su, fi rihalihim, a cikin kayayyakin su. Wato kowa in aka je ɗinke buhun kayan abincin shi, a samu wani buhu ɗaya a mai da kuɗin shi ciki a ɗinke. La'allahum ya'rifunaha, ko za su gane kuɗaɗen nasu, idan qalabu ila ahlihim, idan suka koma gida wurin iyalinsu, kowa ya je sai ya kuɗin shi ya dawo da su. La'allahum yarji'un, ko za su ƙara jin ƙarfin dawowa, domin za su je su ga cewa a ya aka yi ga kuɗin mu kuma mun dawo da su. Don haka wannan ma zai ƙara jawo su. Duk da hikimomi ne yake idan me su dai dawo su haɗu gaban shi gaba ɗaya kafin Allah ya bayyana musu hukuncin da zai bayyana musu. To ana nuna kuma lokaci yayi ko?
Mu ƙara da 13.
Yawa, to shi yasa, to masha Allah. Falamma raja'u.
فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون.
Falamma raja'u ila abihim, da suka dawo wurin babansu, qalu, sai suka ce ya abana, ya kai babanmu, muni amin alkailu, an hana muna awo gaba ɗaya, an kulle ƙofa, an ce in mun ko ba za a ba mu abinci ba sai mun cika wani sharaɗi. Fa arsil ma'ana akhana, don haka ka aike mu tare da ɗan uwanmu. Sai ya zan kamar an koma an fama mishi wani tsohon ciwo, kasancin haka suke cewa fa arsilhu ma'ana gadan yar
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
Haka suka ce mishi tan farko da Annabi Yusuf suka raba shi da shi, yanzu kuma sun zo sun maimaita wannan kalma, gashi kuma shine dan riƙe yana ɗebe kewa. Don haka ka aike mu tare da shi, naktal, mu je mu yi awo da shi, wa inna lahu lahafizun, kuma mai maka alƙawali lalle wallahi za mu kiyaye shi. Zai da wannan rantsuwa da bari mu ji. Na'am.
قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
To shi ma uban da yake mai haƙuri ne, ƙala sai ce hal amanukum alai, domin bayanan da suka bashi ya ɗan ga alaman gaskiya, kuma halin da ake ciki na yunwa, tunda an ce in ba su je da shi ba babu abinci, to da a zauna ya riƙe dan a mutu, gwamma ya yi shahada ya haƙuri ya ba da shi. Don haka sai bi hanyoyin da zai ƙara ɗaure su da alƙawali. Ya ce hal amanukum alaihi, zan yadda in amince muku in ba ku shi, ba yadda za a yi in ba ku shi illa kama amintukum ala akhihi min qabl, sai dai kamar yadda na amince muku akan dan uwan shi kahin yau. Na yadda da ku kuka saba mani, na ba ku amana kuka ci amana, to yanzu ma ko na ba ku wannan irin dai waccan ce. Fallahu khairun hafiza, Amma dai na koma ga Allah, Allah shi fi kowa kiyayewa, shi zai iya kiyayewa ko da mutum bai so ba. Wa huwa arhamur rahimin, kuma Allah shine mafi tausayin masu tausayi. Wato yana roƙon Allah ya tausaya mashi, ya tsare mashi wannan ɗatun da ya zama dole sai ya bayar. Walamma fatahu.
ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم. قالوا يا أبانا ما نبغي، هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير، ذلك كيل يسير.
Yanzu sun samu bayani ga babansu. Walamma fatahu mata'ahum, sai suka koma ga kaya ana kwakwancewa. Ko da suka buɗe kayansu na abinci da suka ɗauko, wajadu bida'atahum, sai suka samu kuɗaɗen su gaba ɗaya ruddat ilaihim, an maida musu. Kowa ya buɗe buhu sai ga kuɗin shi, kowa ya buɗe buhu sai ga kuɗin da ya bayar, kuɗin farashin abincin ga sunan sun dawo da su. Qalu, sai suka ce ya abana, ya kai babanmu, ma na bigi, me muke nema? Ya zama istifhami. Ma na bigi, ma na dalo, me muke nema? Hazihi bida'atuna ruddat ilaina, ga kuɗin mu nan su ne, ga su an maida muna. Wato me muke nema na taimako wanda wancan mutumin bai muna ba? Duk alherin da ya kamata ya yi muna, yanzu ba ga kuɗin baba mun buɗe mun gani ya maida muna. Ashe wurin nan akwai aminci, ashe kenan ya kamata ka ba mu dan uwan mu mu je da shi. Ko kuma hazihi na'am, ma nabigi ya abana, ma nabigi, ya kai baban mu, ba mu zalunci, ba za mu yi zalunci da shi ne aka yi sani ko yawa. Amma su wasu Ibn Kasir da sun rinja da wancan ma nabigi, ba mu zalunci, bai kamata mai zalunci ba. Yanzu kaga kuɗaɗen mu da muka bayar an manta an sa su cikin buhuwan ma an dinke, kaga koma ya zama dole mu maida haƙƙin jama'a. To kowanne yana ya ɗauka. Hazihi bida'atuna ruddat ilaina wa namiru ahlana, kuma mu yi ma iyalanmu wato nemo musu abinci. Kaga baba, in ka haɗa mu da ɗan uwanmu muka je tare da shi, kowa na da kayan raƙumi ɗaya, sai mun samu mi, sai mu samu ƙarin abin da za mu ci da iyalanmu, shine namiru min almayr. Wa nahfazu akhana, kuma mu kiyaye ɗan uwanmu baba, za mu tsare shi girma da arziki, yadda muka anshe shi wurinka haka za mu dawo maka da shi. Wa nazdadu kaila ba'ir, kuma sai mu ƙara wato awon raƙumi, kayan raƙumi guda. Inda kayan raƙumi 10 muka ɗauko, yanzu muka je da shi sun koma nawa? Sun koma 11. Kaga baba an ƙaru. Zalika kailun yasir, wancan da ka gani baba, wannan abun ai kaga awo ne mai sauƙi, abun akwai sauƙi, gashi an ba a ƙara mutane farashi, sannan kuma gashi an ma taimaka an ba mu kuɗin mun dawo da su. Na'am. Ayar nan guda ya kamata a sabo ko ba ɗaya bace? Qala lan ursilahu ma'akum.
قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به.
Na'am.
لتأتونني به إلا أن يحاط بكم.
Na'am.
فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل.
To sun ƙara jin hankalin shi. Ƙala ya ce lan ursilahu ma'akum, har abada ba zan ba ku shi ba, an aike shi tare da ku ba, hatta tu'tuni mawthiqan min Allah, sai kun bani alƙawali riƙaƙƙe daga Allah, kun yi rantsuwa da Allah, la ta'tunnani bihi, za ku dawo min da shi gida, illa an yi hada bikum, sai dai an gama da ku gaba ɗaya. Kun yi alƙawali tsakani da Allah, kun rance in ba ku ba shi, in ba shi ba ku. To kun ɗauka? Suka ce mun ɗauka. Sun yi rantsuwa, iyakar rantsuwa da suka Allah ce falamma atawhu mawthiqahum, da suka bashi iyaka alƙawunan su na rantse rantse, qala sai ya ce to mu koma ga Allah, Allahu ala ma naqulu wakil, Allah shine wakili ga abin da muke faɗa, wanzu Allah shine shaida, Allah ka shaida sai alƙawali, to gashi nan ku tafi an ba ku amana. To bari mu je da za a dawo insha Allah bayan mun dawo. Barakallahu li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.